بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wannan shirin namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku, wanda muke addu'a ta alkhairi a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi. Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake gayyato muku malamai waɗanda suke cikin garin Kaduna da ma wajen Kaduna don su zo su faɗakar da mu, su karantar da mu, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, ko kuma su tunasar da mu abin da muka manta, don su ɗora mu akan daidai wanda za mu amfana duniyar mu da lahirar mu. Kamar kowace alkamis, yau ma wannan alkamis ɗin wacce ta kasance 14 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444 hijirar Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce ta daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa. Mun sake dawowa don ci gaba da kawo muku karatuttuka a wannan makaranta tamu mai albarka. Wanda kuma a yau insha Allahu ta'ala muna tare da babban malamanmu, wato wacce ta shahara a cikin garin Kaduna, ba ma garin Kaduna ba, har da ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. Wannan malama ita ce Malama Khadija Bintu Abdulrahman, wadda ake mata laƙabi da Ummu Shuhada. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, ahlan wa sahlan wa marhaban biki. Alhamdulillah malama, kin zo lafiya? Ya iyali, ya ijtihad? To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, Malama Khadija ita ce za ta kasance da mu a wannan makaranta tamu mai albarka, wanda malama mun ɗauko maudu'i mai girma wanda ya dace da ita malamar za ta zo ta warware mana zare da abawa akan yadda zamantakewar aurenmu take ciki. Shi yasa muka samu wannan maudu'in namu muka yi mai matashiya da cewa aure bautar Ubangiji. Duba da yadda yanzu zamantakewar aurenmu take, kusan in ce idan muka dubi janibi na mazajen da janibi na matayen, ba su ɗauka auren a matsayin ibada, ba su ɗauka auren a matsayin bautar Allah. Shi ke sa sai kaga ai ta samun matsaloli daban-daban a cikin zamantakewar auren. Duk da kuma wannan aure zaka ga an yi auren ne akan soyayya, akan fahimtar juna, amma saboda ba a ɗaukar auren a matsayin ibada, sai kaga ana samun matsaloli a cikin wannan auratayyar. Duba da haka ne muka ce bari mu kira malamar da ta ke da sani ƙwarai da gaske a wannan fanni ta zo ta yi mana fashin baki akan wannan maudu'i insha Ar-Rahman. Malama Khadija Bintu Abdulrahman Ummu Shuhada, za mu ba ta cikakken lokaci wanda za ta yi mana bayani yadda za mu fahimta, yadda za mu samu gyara a cikin zamantakewar aurenmu. Malama, za mu ba ki filin ki warware mu masu kallon mu da sauraron mu zare da abawa akan ibadar aure, me ya kamata a yi auren, ya ya kamata a yi auren, me ya kamata a yi a cikin auren da sauransu dai. Malama, ina roƙa miki Allah subhanahu wata'ala ya baki dacewa, Allah subhanahu wata'ala ya tsare harshen ki daga kuskure, Allah ya baki ikon faɗin daidai, mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon saurare. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز المعتز بعلو عزه عزيز، وكل عزيز بعزة الله يعتذر. يا عزيز تعزرت بعزتك، فمن اعتز بعزتك فهو عزيز لا ظل بعده، ومن اعتز بدون عزتك فهو ذليل. إن الله لقوي عزيز، وإنه لكتاب عزيز. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز.
Faya ayyatuha al'izza, أحييكم بتحية الإسلامية مباركة طيبة عزيزة، وهي السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mai kowa mai komai, Ubangijin dukkan halittu, wanda ya haɗa mu a wannan gida, gidan da ya zama madubi na alkhairi a idon jama'a, a wannan dare mai albarka, dare na Alhamis, a kuma addini mai albarka, gaban kuma 'yan uwana, malamata, sahibata, 'yar albarka. Ina roƙon Allah ni da ke da dukkan masu sauraro da masu kallon mu, Allah ya mana albarka.
Amin ya Rahman.
Allah ka ciyar da mu halal, ka shayar da mu halal, ka tufatar da mu halal, ka sa mu yi guzurin halal.
Amin ya Rahman.
Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya.
Amin ya
Mamatan mu Allah ka gafarta musu.
Amin, amin.
Wanda muka rarrasa a wannan gida mai albarka, Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya sanya aljanna ce makoma.
Amin ya Rahman.
Mu kuma da muke zaune a yanzu, wata ran haka ma za a neme mu a rasa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da ayyukan mu akan daidai.
Amin ya Rahman.
Ya ba mu ikon aikata daidai kuma ya tsare mu daga shagala na duniya.
Amin.
To malama, kin kama maudu'i mai girma.
Na'am.
Maudu'i mai girma ƙwarai da gaske. Sai dai Bahaushe yana cewa ba a rasa nono a riga, amma wannan maudu'i na manyan malamai ne. To farko dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa azziwaju ni'ima.
Na'am.
Aure da kike gani wata ni'ima ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam. Idan kika kalli halittar mace da namiji, zaki gane cewa ƙwarewa ce ta fannin halitta wanda babu mahalukin da ya isa yi wannan ƙwarewar irin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Shi yasa da ya ce ai aure, bai ce maza biyu su haɗu su yi aure ba ko mata biyu, sai ce mace da namiji.
Na'am.
Allah ya ƙaddara in aka auri mace da namijin nan, to in Allah ya yarda za a samu zuri'a masu albarka.
Na'am.
Shi aure ana gina shi ne akan ababe da dama. Shi yasa aka kira auren da bauta.
Na'am.
Saboda duk abin da namiji da mace suka haɗu, in dai babu aure a tsakani, to wannan kuma ya fita daga wata hanya da ake kira bauta.
Na'am.
Sannan shi aure yana da sadaki, yana da shaidu, yana da siga, sannan kuma yana da waliyai. To shine abin da yake tabbatuwa a cikin al'amari na aure. Amma in dai babu wa'annan, to lallai ba auren ba ne. To alhamdulillahi, dukka ɓangarori guda biyu babu wanda addinin Musulunci bai kafa mai sharaɗi na yin aure ba ko kuma na ya za a yi auren.
Na'am.
Hadithi ya tabbata a Bukhari, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tara matasa, sai ce musu: ya ma'shara shabab, ya ku taron samari. Bai kira gwagware ba, bai kira dattijai ba, sai kira masu jini a jika.
Na'am.
Sai ce musu: manistata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Na'am.
Alba'a a nan gurin idan muka ɗauka yana nufin hankali. Mutumin da bai da hankali ba a bashi aure.
Na'am.
Alba'a a nan wurin yana nufin balaga.
Na'am.
Ba a ba ɗan ƙaramin yaro aure. Alba'a a nan wurin iko da manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa shine mai abin yi. Wanda kuma bai da abin yi, kin ga bai da halin yin aure, ana sa rai idan yi auren zai ciyar da matar shi. Sai ce falyatazawwaj, ya yi aure. Sana wani hadithi kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙara tara sahabbansa ya ce: alaikum bil abkar. Ya ce ina ba ku shawara da idan za ku yi aure ku auri 'yan mata. Ku auruwa 'yan mata. Sai faɗi wasu qualities da budurwa take da shi. Ya ce budurwa ita ce wadda za ka yi wasa da ita za ta yi wasa da kai.
Na'am.
Budurwa ita ce wadda take da ɗumi a gabanta. Budurwa ita ce wadda take da ƙwari a mahaifarta.
Na'am.
Budurwa ita ce wadda idan ka ɗora ta akan tarbiyya za ta tsayu a kai, bi ma'ana ba tarbiyyar wani ba ne.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a wani hadisi yake cewa sahabbansa: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk mutumin da ya zo kuka yadda da mutuncinsa da addininsa, to ku aure shi ko ku aura masa ‘yarku. A wannan gabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce abu sarrai ba.
Bai ce a bi auren sha'awa ba.
Na'am.
Cewa yayi duk mutumin da ya zo kuka yadda da mutunci da addini. Wannan mutumin balagagge ne, mai mata ne ko mara mata, ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati, mai ilimi ne, to ku nemi ku aura masa ‘yarku ko ku da kanku ku aura. Sai ce wa illa, idan kuka ƙi kuka ce son rai za ku yi, ko ni a matsayina na miji auren jali zan yi saboda iyayenta Allah ya hore musu wani abu kaza, idan na hango wannan abun zan yi wani achieving a aurenta da na yi, to akwai matsala. Idan kuma kai a matsayinka na uba kana kallon cewa ba za ka ba ɗiyarka talaka ba sai mai kuɗi, saboda kai ma akwai wani abin da kake so, wata manufa da kake so ka cimmawa, to shi ma akwai matsala. Manzo Allah ba wannan abin ya kawo ba. Sai ce to idan kuka ƙi kuka ce san rai za ku bi, sai ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Allahu akbar.
Wani abu zai zama barna a bayan ƙasa mai yawa, wanda abubuwan da ke faruwa kenan a yanzu malama.
Haka.
Za a waye gari kiga auren bai je ko ina ba, ya lalace. Za a waye gari kiga ƴa ta raina uwan miji, ko ƴa ta raina uban miji, ko siriki ya raina uwar mata, ko siriki ya raina uban mata, saboda ba a bi zaɓin Allah ba, ba a ba Allah subhanahu ta'ala zaɓi a wajen neman auren ba.
Ba a yi auren domin
Ba a yi shi domin Allah ba, an yi shi domin wata manufa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irin matan da ya kamata mutum ya aura, sai ce tunkihul mar'ata an arba'in. Yace ana auren mace ne saboda ababe guda huɗu. Wannan hadisi mashhur, kowa ya sani. Na farko, zaka auri mace, ka aure ta dan kyanta, dan ƙirar da Allah ya mata, dan haskenta, don muryarta, don zatinta, don gashinta, don tsawonta, don iya tafiyarta, don iya soyayyarta, don rangwaɗarta, don farinta, don wasu ababe da wannan kyau na matar ya mallaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kuma zaka iya auren mace saboda dukiyarta. Ta mallaki dukiya, a sanito ce, a minista ce, a 'yar kasuwa ce, a'a an bar mata gado na kamfanoni ne, ta zama hamshakiya. To zaka iya auren wannan saboda dukiya. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa kuma zaka iya auren mace saboda asalinta. So shi asali a wurin ɗiya mace ado ne. Yanzu misali, wannan biro ne, sai kika zo wucewa baki san me shi ba. To kamar misalin ɗiyar da ba a san ubanta ba aka jefar da ita wani ya ɗauka. To ran da aka tashi aurenta sai tarihi ya maimaita kanshi. To ai ba a san mata da babanta ba. Wani yarinya yar tsuntuwa ce ai, to sai maganar ta tafi gaba ɗaya. Ina fata mun gane. Amma akan bi asali, yar wane ne, yar malam wane ne, ai gidansu akwai tarbiyya, ai gidansu akwai mutunci, a'a gidansu yar sarauta ce, ko yar babban ɗan kasuwa ne, ko kuma yar wani abu wanda yake ya shahara, to akan bi asali a aura. Sannan idan namiji ne aka yadda biran nan aka zuciya ba san baban shi ba, kuɗi ke wanke shi. A kasuwa zai samu baba, a kasuwa zai samu mama, saboda yana da kuɗi, sai kiga abun in ba daga baya ba ba a ganewa. Saboda haka ita matar ana aurenta ne saboda asalinta. Sannan ana auren mace saboda addininta, mai mutunci ce, hafiza alƙur'ani ce, malama ce a wajen karantarwa, mai da'awa ce, babu ruwanta da sharholiyar duniya, babu ruwanta da fati, babu ruwanta da bin tarin ƙawaye. Ba mace bace wadda idan ta fita waje za ta ce ta gaisa da Ahmad, ta gaisa da Muhammad, ta gaisa da Abdallah, ta gaisa da Abubakar, ta gaisa da Bilal, kafin ta je inda za ta je ta gaisa da mazaje da yawa. Ba mace bace wadda idan ta fito tana tauna cingam akan titi. Ba mace bace wadda za ta ringa ƙyalƙyala dariya akan titi. Ba mace bace 'yar siyasa wadda idan ta fito ta je kamfen, ta je kaza, ta je kaza. A'a, wannan ana aurenta ne saboda ita addininta ya nuna a gangan jikinta, zahirinta ya nuna cewa ita mai addini ce. To a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba maza zaɓi. Sai ce ka auri ma'abociyar addini, domin idan za ka yi aure to ka auri uwa.
Idan uwar za ka aura, to ita ce wadda ko da zuri'a ya haɗa ku, to tarbiyyar a hannunta yake. Malama, uwa ita ce makarantar farko ga al'umma. Uwa ita ce mamar shugaban ƙasa. Uwa ita ce mamar gwamna. Uwa ita ce mamar malami. Uwa ita ce mamar ɗan shaye-shaye. Uwa ita ce mamar kowa. Duk wata tarbiyya daga uwa yake farawa. Saboda haka mace ta garin nan ita ce sila ta zaman duniya. To ƴan uwa, abin da muka rasa a nan wurin, malama, shine shin ɗiyata ko ɗiyarki ko ɗiyarku ko ɗiyarka, auren nan da za ta je ta yi a matsayin bauta ta ɗauke shi ko fashion? Shine abin da 'ya'yanmu suka rasa a yanzu.
Shine abin tambaya.
A'a, abin da suka ɗauki aure fashion ne. I love you, I love you. Ina son ka, ina son ka. So mun tashi aure za mu yi dinner, za mu yi cocktail, za mu yi kaza, za a ce ai aure na ya burge, yau na shiga Instagram, TikTok, ai ni ake yayi a yanzu. WhatsApp wurin status na mutane gaba ɗaya an yi sharholiya, an zubar da komai saboda auratayya. Ma dama ita mai addini walima za ta yi, suturar da za ta sa a lulluɓe da jikinta, wadda ko da ta yi sutura ta burgewa ta kece raini, to akwai wani mayafi da za ta rufe don ta katange kanta daga afkawa cikin musiba. Ma dama ko wani zai ganta, ko kuma wata ɗiya mace ‘yar uwarta za ta ɗauke ta hoto ta yaɗa a duniya. Ina fata kin fahimta. To mace mai tarbiyya babu ruwanta da wannan.
Ba za ta yi hoto a ɗauke ta yaɗa ta.
Ba za ta yi ba, ba za ta yi hoto tsirara ba. Shi yasa mata da kika gani sun kasu gida huɗu ne, malama. A ko da yaushe ina faɗa. Mace ta farko, Jamilatun Jamila. Mai kyau na sura, mai kyau na ɗabi'a. Ita ce matar da kowane namiji yake gogoriyan ya same ta, amma allura cikin ruwa ce ita mai rabo ke ɗauka. Ina fata kin fahimta. Tana da kyawu na sura, tana da kyawu na zati, tana da kyawu na zance, tana da kyawu na magana, sannan mai addini ce. Sannan mace ta biyu akwai Jamilatun Qabiha. Kyakkyawa ce, amma Bahaushe ya sa mata suna mai kyan ɗan maciji. Bahaushe ya mata suna. Sannan mace ta uku ana kiranta Qabihatun Jamila. Ita kuma mummuna ce. Kar mu kalli munin da idan aka kalli mace za a ce subhanallah ko a'udhu billahi minash shaitani. A'a, ta samu wani naƙasu kila na halitta, ko fuskarta akwai cin zanzana, ko wani naƙasu na ƙafa, ko wani na hannu, ko wani abu irin su masu daɗewa ba su auri ɗin nan ba. Amma idan aka samu wanda ya aure su, sukan tarwatsa matan gida saboda kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan halaye. Bi ma'ana ko da matan gidan ba su fita ba, amma tana tsayawa a matsayinta na mowa. Sai ai ta kalli a ce ni Alhaji ban ga me ya gani a jikin wannan ba.
Shi ko ya san abin da ya gani.
Kyawawan ɗabi'a, kyawawan halaye.
Ita ce qabihatun jamila.
Ita ce Ita ce qabihatun jamila. A sifa ba ta attracting namiji, amma a ɗabi'u sai wannan ɗabi'ar ta wanke munin, sai kyawu ya bayyana. Sannan mace ta ƙarshe ita ce qabihatun qabiha. Mai muni, mai munanan halaye. Ita ce wadda ake neman tsari da ita. Allah ka tsare zuri'ar mu da ita, ka tsare dukkan al'umman musulmi da ita, kuma ka shiryar da ita.
Amin.
To alhamdulillah. Namiji ya riƙe ababe da yawa, don da shi zan fara.
To, shine shugaba.
Shine shugaba. Saboda ayoyi mabambanta sun zo a cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu ta'ala ya girmama ku maza, ya sharrafa ku, ya karrama ku, ya mai da ku iyayenmu, ya mai da ku jagororinmu, ya mai da ku akalar tafiyar rayuwarmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya muku ado, Allah subhanahu ta'ala ya sharrafa ku, ya muku adon da in dai mace na ƙasanka, to ta dalilin ka zaka ta shiga aljanna.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani hadithi yake cewa ayyuma mar'atin sallat khamsaha, duk matar da ta yi sallar ta guda biyar, ma'ana ta tsayi da sallah shine alistiqama, ta tsayu akan ibada wajen yin ibada kuma akan lokaci, sannan kuma wasamat shaharaha, Ta kuma tsayu akan azuminta na watan Ramadana. Ma'ana ta riƙe abubuwan da suke farillai wajibai. Wa ata'at ba'laha, kuma ta zama mai yin ma mijinta biyayya. To manzo Allah sallallahu alaihi ce ranar alkiyama za a buɗe ƙofofin gidan aljanna a bata zaɓi.
Allahu akbar.
Wadda ta ga dama to nan za ta shiga.
Allahu akbar.
Na fata kin gane. So kowace mace takan shiga gidan namiji da cewa namijin shine shugabanta, to ya tsaya a matsayin shugaba.
Na'am.
Shine na farko. Na biyu, mace ba baiwa bace irin baiwar da ake aje wasu matan. Dan kana ganin ka auri mace to bata da wani value.
A wurinka.
Eh, maza da yawa, akwai maza 'yan albarka, akwai maza da yawan da suke ganin to tunda na samu abin da nake so, wannan na adana ta, sai abin da nake so za ta yi. Ma dama ranta ya so ko ranta bai so ba. Khutuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bankwana da ya masa habbai ya ce ga matan ku nan, ji manzon Allah, farin jakada Muhammadin Rasulullah, la ilaha illallah, ya ce ga matan ku nan, ya ce matan ku ku kula da su, matan ku abun kulawa ne, mata masu rauni ne, sa'annan amana ne a gare ku ku riƙe su kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce.
Allahu akbar.
Sannan a wani hadithi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa maza khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairul li ahli.
Allahu
Yace mafi alkhairi a cikin ku shine mai ma iyalinsa alkhairi. Yace ni ma na kasance mai kyautata ma matana, mai ma matana alkhairi, mai ma iyalansa alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya samu certificate din shiga gidan aljanna tun a duniya yakan yi ma matar shi tankaɗe, yakan yi fira da matar shi ta nishaɗi, sukan yi tsere tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mazan yanzu ne za su yi girman kai, malama?
To malama, ai wani namijin sai ga kamar raini ne, kamar shi a ce a matsayin shi na shugaba ya tsaya yana mata wanke-wanke ko yana mata tankaɗe ko kuma ya zauna ma yana hira da shi, ga kamar za ta raina shi.
To duk shugabancin shi ya kai farin jakada ne?
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam, ai bai kai ba. Duk darajar shi da mukamin shi, dukkan shi da hasken shi, duk tafiyar shi, duk mukamin shi, duk zaman shi dan lele a wurin Allah bai kai Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu
To amma annabin rahama ya ɗabi'antu da matan shi a cikin gidan shi wajen yi ma matan shi irin wa'annan taimakekeniya na gida. Mahallu shahid a nan wurin, ina so maza su gane cewa idan fa ka auri mace a matsayinka na shugaba, to kuma duk da haka wannan auren bauta ne. Da kan maudu'in mu. Wannan auren da ka yi ka ɗauko ɗiyar wasu wadda ka ganta sai da kaga ta goge hijabi ta sa, kaga yana ƙyalli. Rigar da ke jikinta a tsaftace, ta sa kwalli saboda ka ganta, ta sa jan baki saboda ka ganta, ta kasance mai murmushi don ta ƙawata kanta a idonka, to kuma ba bola ba ce bayan ka aure ta.
Ko kuma ka bautar da ita.
Ko kuma ka bautar da ita. Ma'ana ka yi mata riƙo irin riƙon da addinin musulunci ya ce. Irin riƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai su. Na farko, cefananta ko a wurin ɗaurin aure sai da aka lissafa shi. Na biyu, suturarta. Na uku, wurin kwana. Na huɗu kuma iliminta. Duka ya rataye ne a wuyanka. To dole idan mutum yana so fa ya shiga gidan aljanna yana mai jin daɗi, sai ya yi riƙo da wa'annan ababe matuƙar ka zama shugaba a tsakankanin matanka.
Malama, ko da ya auri macen irin hamshakiyar hajiyar nan tana da kuɗi, dole sai ya mata waɗannan abubuwa?
Ba ruwan addini da wannan. Ai ba ruwan addini da wannan. Duk abin da ya kamata kai mata, addini ya faɗa maka. Yana da hukuk, tana da hukuk. A cikin hukuk ɗin da addini ya kawo ko haƙa'iq shine aka ce ka ciyar da ita, kai mata sutura. Wannan ina nuna abin da yasa nake maimaita sutura. Wani yana nan tun suturar lefe
Ba a ƙara yin wata ba.
Ba a ƙara yin wata ba. Wata matar tana iya shekara 5 namiji bai ɗaura mata sani ba, zani ba. Malama, kina shiga mata ina shiga, irin wa'annan matsalolin muna cin karo da su. Wata sai dai ta shiga adashi don ta sai makanta zani. Ina fata kin fahimta. Wata yanzu tana nan ita ke biyan hayan gidan da take zama. Wata tana nan ita ce idan tana so ‘'ya'yanta su karatu su samu tarbiyya, kuɗin makarantar nata ne.
Wata tana nan kuɗin cefanen ma sai a kwana 5 bai bata ba. Ita ce za ta fita ta je ta nemo ta yi.
Allahu akbar.
Malama, a yanzu a rayuwar da ake ciki, za ki samu wasu daga cikin mata wanki suke saboda su ci abinci.
Allahu.
Mijin zai fita ya ce bai samu ba, shi waye hana ya wankin?
Shi ne ai malama.
Waye hana shi yin guga?
Sai a bata ita ce za ta yi.
Waye hana shi yin dako? Waye hana shi yin faskare?
Na'am.
Waye hana shi kasa kayan miya a ƙofar gida? Shasa zaki ga namiji fes hamshaki a gaban mai shayi. Dan abin da ya rage a aljihun shi ya je ya ce a sa mai rabin madara, a sa mai bobbita, a soya mai kwai. Duk inda kika ga teburin mai shayi zaki ga mai tsire a kusa da shi. A fasa kwai akan tsiren a soya, ya ci ya gyatsa ya ce duniya ana cikin bala'i. Matar shi na gida tana fama da ruwan koko. Wata sai ta sallami ƴaƴanta gaba ɗaya za ta samu ta sa hatsi a bakinta.
Allahu akbar.
Da ni da ke malama mun san irin waɗannan matan da yawa.
Allahu
To addini cewa ita ce za ta ciyar ko shi?
Shi ne mai ciyarwa.
Mu koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi. Nana Khadija ai mai dukiya ce. Amma a ƙarshe wa ta ba dukiya yi ma addinin Allah hidima? Manzon Allah. Saboda ta ji a cikin zuciya ta cewa ƙarƙashin namiji take. Dole namiji ya juya ta. Dole ta kyautata wa namiji. Dole kyautata wannan fa ƙara tsoron Allah take. Ƙara tsoron Allah take yi. To dole namiji ya riƙe wa'annan ababe da addinin musulunci ya shar'anta a kan shi, to lallai zai zama shugaba.
Ko malama wai har yana so ta yi mai kwalliya kuma alhalin bai siya ya ɗinka ba.
Ba ai turare, in kin ga namiji ya sayi turare to namiji ɗan albarka ne. Amma wani turaren tun na lefe, irin fesa makota su ji dan an jima aka dawo gida ya koma daidai.
Ya gama, eh.
Babu wannan turaren. Babu wannan turaren.
Kuma yana da halin da zai siya.
Wani yana da, wani bayi da. Ai mazan sun kasu gida biyu ne. Amma the little abun da kake da shi, to komi kankantan shi ya kamata ka kyautata wa mace. Mace tana da wata ɗabi'a, ko kuma in ce wasu daga cikin mata suna da wata ɗabi'a wadda idan namiji ya nuna musu gaskiyar shi, to ran da babu fa za su yi haƙuri.
Za su yi ƙoƙari haka.
Amma idan namiji yana nuna komi a ɓoye, to ran da babu matar ma ba za ta gane yau babu ba. Saboda haka a nan nake so namiji ya gane cewa ya yi riƙo da ababe guda huɗu, ya fa jefar da abubuwa guda huɗu.
To menene su malama?
Na farko, ya zama hannun shi a buɗe. Ya zama mai yalwata ma iyali, wadda ko bata waje ta yi, za a ce ai matar wance matar wane alhamdulillah ba ta da matsala.
Ba ta zama tausayi cikin abin tausayi cikin mata.
Ba ta zama tausayi cikin mata, ba ta da matsala.
Na'am.
Ya kiyaye ci, ya kiyaye mata sha, ya kiyaye mata sutura, ya kuma kare mata mutunci. To ya riƙo da wannan. Sannan kuma ya kauce ma kuturin hannu.
Me kuturin hannu malama?
Shine kar ya zama mai kuɗin lukudi. Ga kuɗin, amma idan za a bayar ji ake kamar za a rabu da wata tsoka na jiki.
Za a yanke Subhanallah.
To ya kau da wannan. Sannan abu na biyu, ya zama mai wasa da dariya, mai murmushi da iyalinsa. Kai ya zama zaki a cikin gidansa. Ya zama ko da yaushe iyalinsa ne ƙawayensa, iyalinsa ne ababen firansa, iyalinsa ne ababen faranta masa rayuwa, kuma ya zamto shi ma yana faranta musu rayuwa. To ya zama mai kyautata mu'amala tsakaninsa da iyalinsa, kuma ya jefar da zama zaki a cikin gidansa, wanda kafin ya dawo ana jin tsoron dawowar shi, idan zai fita ana Allah Allah ya tafi.
Ya fita.
To yi riƙo da wa'annan ababen. Na uku, ya zamto cewa ya kare martaban matar shi a waje. Maza da yawa sukan fita su ba da labarin matansu, wanda ko bayan babu rayuwarsu matan ba sa iya auruwa.
Subhanallah.
Idan suna raye duk kirkin shi, 'ya'yan shi ba za su auri ba saboda ya manta da irin labarin da ya ba da na uwarsu.
Na uwarsu.
Ni ce mijina yana tare da ni, sai ya fita ya ce ma abokin shi, yau an ɓata min rai a gida, ai wance da kake gani, sai ya zayyano wasu munanan halaye. Idan shi wannan abokin nashi ɗan shi ya zo yana neman ƴata, ya za a yi ya bari tunda ya san ni na reni ƴar? Ba zai yiwu ba. Kin ga abu na uku kenan. Na huɗu kuma, ya yi ƙoƙari kar ya zauna da matar shi ta zamto cewa babu fita da ilimi, ba ta san Addini ba, bata san yadda za a yi zamantakewa na aure a cikin gidanta ba. Dole ilimin nan ya zamto cewa komai ƙanƙantar shi, to ya bata ta je ta nema. Ya yaƙi da jahilci a cikin gidan shi ko ya karantar da ita.
Ko kuma ya karantar da ita ko malama?
Malama, ai yanzu kai ya riga ya waye.
Na'am.
Maza da yawa karatun mata da miji baya tasiri.
Mm. Gaskiya ne.
Baya tasiri. Wata mata ta tambayi Daurawa, ta ce ita ta ɗauka ba a wanka na haiza ma. Tana kuma da miji.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta ce ita ta ɗauka kawai idan mu'amala zaujiya ya shiga tsakani ne kawai za a yi wanka, amma ita ta ɗauka haida ba a mata wanka.
Subhanallah.
To malama, ki gane cewa idan matar nan ta tafi makaranta, a wannan muhadara da malam yayi har ta ji ga wani dalili, ki gaya min in ta shiga makaranta ta ji ababe da yawa, ba mai da'awa za ta zama? Mai da'awa za ta zama.
Sosai kuwa. Na'am.
So dole namiji ya riko da wa'annan ababe guda huɗu kuma ya yasar da abubuwa guda huɗu. Kar namiji ya zama mugu a cikin gidan shi.
Na'am.
Domin duk abin da zai yi, to bautata ma Allah yake yi, kuma Allah zai ba shi lada. Idan ya fita waje ya nema dan iyali. Idan ya samu dan iyali. Idan ya kyautata dan iyali. Idan ya faranta dan iyali, shine namijin da kowace mace take so.
Allahu akbar.
Shine namijin da kowace yarinya take so. Shine namijin da ko matan shi uku ne, budurwa ƴar ƙarama ba ta shayin ta shiga gidan. Sannan ya fi matar shi da abubuwa guda huɗu. Ya yi ƙoƙari ya fita aljihu. Ya yi ƙoƙari. Idan na ce fita aljihu, duk dukiyar da Allah ya mallaka mata, to ya lura da cewa fa wannan dukiyar ba ta gaban shi. Baya kallonta. Abin da Allah ya ce ya yi kawai ya yi.
Ba ruwan shi da dukiyarta.
Ba ruwan shi da dukiyarta.
In ta yi fa ni'ima, in ba ta yi ba.
Ai idan namiji yana kallon dukiya, malama, za a samu matsala.
Haka.
Na biyu, ya fita hankali. To aure zai samu natsuwa. Duk shekarun mace akwai wataran da za ta ɗan buga wauta.
Haka yake.
In namiji yana da wannan hankalin, to sai ya gane wauta ne, sai ya mata uzuri.
Allahu akbar.
Na uku, ya zamto cewa ya fita haƙuri, ya jure mata, tunda ko a wurin ibada sai da Allah ya ba su shawara ko ya yi umarni. Wa'mur ahlaka bis salati, sai ce wastabir alaiha. Ka yi haƙuri akan ita wannan iyalin, ka yi mata umarni da sallah, sannan kuma ka yi haƙuri akan ta. To ya zama shi mijin ya jure wajen zamantakewar aure da ita.
Ba komi za a yi mai yayi faɗa ba.
A'a, ba komai za a yi faɗa ba.
To malama, wani namijin ai sai ya ga kasawa ne, kamar shi a matsayin shi ya shigo kuma ai abin da an yi ɓata mai rai bai yi magana ba, shi ai yana ganin kamar kasawa ne, bai nuna shi shugaba ba ne.
To ko mata za su yi ta ba da labarin shi bai da haƙuri. Ana son namiji mai juriya.
Na'am.
Namiji ya kasance mai haƙuri, wallahi shi ke zama star, shi ke zama general, shi ne principal, shi ne president, shi ne minister, shi ne gwamna a cikin gidan shi.
Na'am.
Saboda lokacin da za a mai biyayya bai ma sani ba.
Allahu
Bai ma sani ba. Saboda ana son namiji ya zama mai haƙuri da juriya.
Na'am.
Shi yasa in kika samu namiji mai haƙuri, to za a same shi da matar shi sun tsufa tare. Amma duk namijin da bai da haƙuri, to za a same shi bai auri saki ne.
Haka ne.
Sa'annan namiji kuma ya zama tsayayye a gidan shi, ya isa ya sa, ya isa ya hana. To irin wannan tsayuwar ita ce abu kaza ya halatta, abu kaza kuma ya haramta. Ka tange matarka daga aukawa cikin fasadi. Kulle ta a inda addinin musulunci ya taƙaita mata.
Na'am.
Kada ka bar matarka ta zama mutabarrija. Kada ka bar matarka ta zama ko ina sakaka ka sake ta a titi. Ya zamto cewa ka natsar da ita a gida.
Na'am.
Ai ko da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan zuwan mata masallaci a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tamna'u nisa'akumul masajid, sai ce wa buyutuhunna khairul lahunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kada ku hana matayenku zuwa masallaci, amma kuma gidajensu shine mafi alkhairi.
Allah.
Mu koma baya, kakanninmu da iyayenmu, mun wayi gari ko da barka iyayenmu za su je, da daddare suke zuwa.
Haka ne.
Wannan shine ke nuna mana cewa iyayenmu sun fi mazajenmu kishi a yanzu.
Sosai ne.
Hikima a cikin aure tana da yawa. Ba za ki ga iyayenmu ko da yaushe sun je nan sun je nan ba. Sannan idan za su tambayi unguwa, Tun shekaran jiya za su tambaya, kuma yau za su. Mu ko yanzu sai mijin ma ya fita. Na manta ko baban wane ban gaya mishi ba, ai kaza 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 kaza. In ya bari to fa lillahi alhamdu sai a tafi, in bai bari ba, wani namijin ma cewa zai yi, to ni dai yanzu na yadda duk inda kika ga dama ki je, amma a kula.
Na sallama ki.
Na wallahi malama ban ɗauki wannan mutumin mai kishi ba.
Gaskiya.
Wallahi ban ɗauke shi mai kishi ba.
Kuma ita ma matan bai kamata ta ji daɗi ba miji ya sallama kenan.
To ai wasu suna jin daɗin haka. Wasu suna jin haka, zai ce ai ya yarda da ni ne shi yasa.
Ayyo.
A ni na fi jin daɗi in na tambaya yau aka bani, gobe a nuna min ɗan muƙamin na, a ce a yau ba inda zaki.
Yawwa.
Yau kawai so nake ki yi min dage-dage. Yau so nake ki yi jollof rice, yau ki yi biryani, yau ki yi brown rice, yau a yi gwalash, yau a yi kiss dodo, yau so nake mu ɗan yi ɗan ƙaramin fati ne da ke a cikin gidan nan.
A cikin gida.
Sannan abu na ƙarshe.
Kin ga hana tan da yayi ma ba za ta ji wani abu a cikin ranta ba tunda an kawo
Bai za ta ji me za ta ji ba, za ta ji ba malama. Shi yasa ya zamto namiji ya kasance mai alkhairi ya fi zama shugaba.
Haka.
Ya fi zama shugaba. An fi tarairaye shi, an fi ado saboda shi, an fi kwalliya saboda shi, an fi mararin shi, an fi mararin namiji.
Haka Na'am.
Sannan a ƙarshe namiji ya zamto mai ado. Kamar yadda namiji yake so ya ga mace ta yi kwalliya, ta ɗan shana, an ɗan karkace, to ita ma matar tana so mijinta ya zama shi ma ya ɗan yi wanka ya yi ado. Wani fa aikin kwata yake. Idan ya dawo, ko da da ruwan wankan haka zai shigo ɗakin ya zauna ya gama abin da zai yi ya fita.
Ba zai yi wanka
Ba zai yi wanka ba. Wani kuma idan ya yi wankan to ba zai ɗan gyara ba, zai ce ai gida nake zaune, kawai sai a ɗauko ƴar shara a sa. Ita fa matarka yadda idan ka shigo kake so ta ga ta ɗan sa ɗan eyeliner ɗin nan, ɗan eyeshadow ɗin nan, ɗan concealer ɗin nan, a ɗan saka ɗan blush ɗin nan, kai ma tana so wataran ka shafa vaseline ɗinka, ka sa turare, ka yi brush ɗinka, ka zauna ka karkace, ka sa hulanka ko ka sanya ƙananan kaya. Ranar ka ce yau turanci za a yi, ka zauna ku yi fira, za ta riƙa jin daɗi, ashe mijina ɗan gayu ne.
Za ta ji daɗi. Sosai kuwa. Ba wani mazan malama sai ki ga riga ƴar duƙunu
An samu wata mata, irin yaran mata ɗin na duk gidan amare ne, da faɗa ya tashi, kin san me ta ce? Ta ce daɗin abin mijina duk ya fi mazajen ku wanka. Ya fi su iya wanka. Ashe mace tana alfahari da haka.
Tana alfahari da
Ashe mace ita ma tana so ka yi tsafta, ka gyara, ka yi cefane, ka yi haƙuri, ka jure, ka kyautata, kuma ka tsayu a kanta. Mace na san haka. So ina fata 'yan uwana maza masu albarka za su riƙe wannan. Kar mu ɗau rowa. Sannan ko da yaushe idan ka shigo ya zamto cewa matarka kana hira da ita cikin jin daɗi, ka gane cewa ba a banza kake yi ba, lada za ka samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
To malama, ai wasu mazan ma sai kiga malama a majalisa suke zama. Su ɗan dawo ma ɗan hiran nan da za a yi tsakanin mata da mata, a'a sai a zauna a majalisa malama, kiga har an kai wani lokaci ta yi ƴar kwalliyarta ta abin nan ta hamma malama har ta gaji ta yi bacci, sannan shi kuma zai dawo tsakani da Allah malama.
To wasu mazan sun kasu gida biyu malama. Wasu idan suka zauna, malama, shi yasa zan dawo ɓangaren mata. Mata muna da complain. Wani yaga idan ya zauna don ku yi firan ya dawo saboda ke. Za ki kama mai ƙyallen anko. Za ki lissafin sama da 40,000 a gaban shi bayan ƙila 2,000 ya dawo da ita a kasuwa. To gara ya fita waje, in kin yi bacci ya dawo. Wata kuma ba adon za ta yi ba. Yadda ya zo ya tarar da guntun biredi, takalmi na nan, ɗan ya zo wucewa da koko ya kwara mai a jiki, duk baki iya kakkamta 'ya'ya, kin musu wanka, kin sa musu vaseline, ɗakin ki na ƙanshin turare, a'a duk baki iya ba. Sai ga wannan kwama calar bari ya bakki daga ke sai su, duk ko in kun yi bacci kwa dawo.
Sai ya dawo.
Wani kuma gulma ke kai shi majalisa. Babu abin da matar ta rage shi da shi, amma shedan na ɗan kaɗa kanshi. Sai dai ya je majalisa, ya je ya kai ƙarfe 10, wani 11. Ba a hana namiji fira ba fa malama. Ɗabi'a ce ta mace malama, ba ta so namiji ya zauna a cikin gidanta tun daga safe har dare, gobe tun daga safe har dare, jibi tun daga safe, wala zai gundure ta.
Amma daidai gwargwado. Sosai kuwa.
A'a, ai ana can da safe an tafi hada-hada kasuwanci ne. Da daddare ka dawo, ka je ka yi magrib ka dawo, ka je ka yi isha'i ka dawo. To ka yi haƙuri ka ɗan zauna da matarka ka ci abinci ku yi fira sai ka fita. Zuwa ƙarfe 10 in ka dawo gida ba laifi ba ne. Zuwa ƙarfe 9 in ka dawo gida ba laifi ba ne. Malama, 9:30 wallahi wani sai kai ƙarfe 1 dare a waje.
Subhanallah.
Mata da yawa na sani sukan kulle ƙofar wani namijin saboda zuciya, irin ƙofofin na rubabbu, in ya buga ƙofar sai ta tashi, ya karya ƙofar ya shiga, ya ce kuma ni ne mai gida, kan wanda ya ƙara rufe min ƙofa, bayan shi ke da laifi.
Subhanallah.
Maza, maza, Allah ka shirya maza.
Amin ya Rahman.
Akwai 'yan albarka da yawa a ciki.
Akwai su kam.
Malama, mu dawo ɓangaren mata, wanda ba zan ce a'a ba, amma yawancin majority muna da laifi ƙwarai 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 da gaske.
Sosai.
Ƙwarai da gaske. Mace Allah ya miki daraja. Mace Allah ya mata ni'ima. Mace Allah ya mata baiwa. Mace Allah ya mata sura. Duka matan duniya ba munana. Dukkanmu da Allah ya halicce mu, kowace da hikimar da Allah ya sa ya halicce ta haka. Kuma kowace mace da kika gani a duniya tana da baiwa. Wannan a wuri kaza ta ƙware, wannan a wuri kaza ta ƙware. Shi yasa sai Allah ya ce to a auri guda huɗu, kowace da baiwarta.
Kowa ta baje hajarta.
Idan Annabi Rahama ya auri Khadija, ta girme shi, amma har ta rasu bai mata kishiya ba, tana da baiwar da yasa bai mata kishiya ba. Maza Allah zai yabe ta gaban kishiyarta, akwai dalili. Idan manzo Allah sallam ya auri na Aisha saboda ƙuruciyarta kuma ita budurwa ce, akwai dalili. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci abincin Sauda, ya ci ya cinye bai rage ba, tana da nata baiwar, ta iya girki. Idan manzo Allah sallam ya saki Hafsa, Allah ya ce dawo da ita cikin matanka saboda ibadarta, akwai dalili. Idan manzo Allah sallallahu ya shiga ɗakin Zainab, ya daɗe ya ki fitowa kuma ba kwananta ba ne, akwai dalilin da yasa yayi haka. To irin waɗannan dalilan a matan yanzu ke kaɗai ake so ki zama su.
Ni kaɗai, malama,
Ke kaɗai ake so ki zama su. In ba haka ba, ba ki taɓa zama star kamar yadda magi mai sa mai zaƙi irin na da yake a cikin miya. Za ki haɗa tea ba Milo ki ji daɗin shi?
Ba zai yiwu ba.
Dole sai kin sa siga.
Haka.
To mace da kike gani fure ce. Mace da kike gani turare ce. Mace da kike gani tarwaɗa ce. Mace da kike gani ƙyanƙyasa ce ta sunna. Mace da kike gani nunannan itatuwa ne masu zaƙi. Mu ɗau mangwaro. A ciki akwai mai tsami, a ciki akwai mai zaƙi wanda zaki iya ci da ɓawo, a ciki akwai wanda sai kin natsi kin ci ado zaki sa wuƙa ki yanka a hankali. Akwai wanda zaki yi juice da shi, akwai wanda kuma ba zaki yi juice da shi ba. Mu ɗauki gwaiba. Akwai mai zaƙi, akwai mai tsami. To haka mata suke.
Kowacce da yadda Allah ya Na'am.
Kowacce da kalarta. Wata gajera ce, amma ni'imarta da Allah ya mata sai wanda ya aure ta zai tantance. Wata doguwa ce, ni'imarta da Allah subhanahu ta'ala ya mata sai wanda ya aure ta zai tantance, malama. Wata baƙa ce, wannan baƙin sai zama ya haskaka gida. Wata fara ce, wannan farin sai mai da gida duhu.
Subhanallah.
Kin gane karatun?
Na'am.
Wata ta iya zance, a muryarta kawai sai ta tafi da imani. Ban taɓa mutane da wani ɗan uwa. Yana nan, kila yanzu yana jina. Irin wannan abin da ake na haɗa waya, haɗa number, sai suka haɗu da wata. A WhatsApp ɗin da ake. Murya fa idan ta mai murya, ya ce malama sai in canza wurin zama su uku.
Saboda zaƙin murya.
Saboda zaƙin muryarta. Sai wata ran ya dama a birnin Kebbi ta yake. Shi kuma yana Kaduna, ita tana birnin Kebbi. Ya ce na shirya na yi kuɗin mota da 'yar tsarabata na tafi can. Ya ce har da kwatance da kwatance, ya ce ban da kowa garin, kuma gida babu wanda ya san na tafi. Amma fa mu dukka babu wanda bai tantance cewa ai yayi mata ba. In kika ji coy.
Allah ya mata murya.
Ya ce amma da ya isa garin, ya ce daidai ƙofar wani gida da aka mai kwatance ya tsaya kawai, sai ya hango ta ta fito. Ya ce malama, ƙafafuwan nan dai kamar tata ta gama.
Busu busu.
Ya ce ta wani yafo gyale, ga ta gajera, ga ƙazanta gaba ɗaya ta bayyana a jikinta. Ya ce na ɗauka an aiko ta ne ta tafi da ni. Ya ce tana buɗe baki ta yi magana sai ya gane ashe ita ce. Ya ce da ƙyar dai muka je aka gaisa.
To sai ji zaƙin murya.
Ya ce iyayenta duka aka ce ai ga mai neman aurenta kaza kaza. Aka yi magana aka ce to idan ya je ya dawo gida ai zai aiko da kuɗin gaisuwa, iyaye za su zo. Ya ce tun a tasha yadda sim.
SIM card ɗin shi?
Tun a tasha ya haƙura da sim ɗin, ya ɓalla ya yar.
Saboda kar a neme shi.
Saboda kar a neme shi.
Subhanallah.
To ita mace an ce ta zama ta ruwa. Ya zamto cewa mu'amala da ruwa shi ke kawo tsafta. Ki kalli idan muka rasa ruwa a gidajenmu, za mu yi wanke-wanke, za mu yi wanka, za mu yi mopping, za mu yi girki, za mu haɗa abin sha, duka da me za mu yi? Ruwa yana tafiya ne da rayuwa, malama. To amma duka mace idan aka ce ta juya ma wa'innan al'amuran baya, dukkanta mummuna ce. Dukkanta mummuna ce.
Ƙazamar mace kenan.
Duk muƙaminta mummuna ce.
Subhanallah.
Duk asalinta mummuna ce a idon namiji. Abincinta ba zai ciwu ba, abin shanta ba zai shawu ba, sannan dole namiji ya tafi majalisa saboda bata attracted din shi ba, bata cika sharɗa na abin da aka ce mace ta cika wannan sharuɗa ba.
Kin ga in ya kalle ta ma sai ta jin haushin ta.
Ya ba za ta yi zai ji haushinta ba. Ga mace har mace amma sai ƙazanta.
Subhanallah.
Malama, kin ga wannan ƙazantar sai ta disashe wannan munin.
Wannan kyawun.
To Allah ya ɗaga darajar mata, malama. Allah ya ɗaga darajar mata. Shi sa ki bar ɗabi'u guda biyar ki zauna lafiya. Ki san me ɗabi'a ta farko? Kar ki zama kowane fati da ke ko ‘'ya'yanka ko ‘'ya'yanki suna wannan wurin. Fati yanzu ya wanzu a bayan ƙasa kala-kala. Malama, a je cocktail, a je dinner, a je reception, a je ƙauye day, a je kamu, a je telo day, a je zawarawa day, a je JC day, yanzu ma har power day ake yi.
Daidai ɗin dai sun yawaita.
Day da yawa. A je a kafa ganga a yi asharalle. Ki ji mai asharalle na yaryar ware gaja.
Subhanallah.
Wai ware, ku ne Fulani, menene ware, malama?
Zo malama.
To me gajar?
Eh?
Me gajar?
Kamar Ballagaza.
Ballagaza. To shi fa cewa yake ware gaja. Ke gaja ki zo.
Ki zo.
Haka yake faɗa. Kuma ki ga mace ta ci ado yana ware gaja, sai ki ga ta taho tana gaja gaja gaja, ta taho gajanta.
Subhanallah.
Kuma wai hatta mai liƙi yana zaginta.
Subhanallah.
Kuma duk wadda ta fi sa kuɗi a wannan wurin ita za a kuma kirari, ki ji ana sai ke yar turan giwa, wata kan mamarta ce ma turan giwa. An maida mamarta dabba, an maida uwarta dabba. Ke jahila, mamarka jahila, sannan kuma me kalangun jahila. Mala yake cewa ganga cewa take duk wuta za ku rawan yana hadda mai kalangu.
Subhanallah.
Zaka idan kika kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ki. Ihfazillaha yahfazuka. Saboda a kiyaye wannan. Mata da yawa su kiyaye. Abu na biyu, kar ki yadda ki shiga cikin gidan mijinki kina jahila. Jahilci a addini, ƙauyanci a addini, sannan jahilci a zamantakewa. Kun ga nau'in ilimi ne gida biyu. Idan kin tafi a hafiza ta Alƙur'ani mai girma, kin haddace izu 60, amma baki iya mu'amalar aure da miji ba. Konko ce ke.
Subhanallah.
Konko ce ke.
Nan da yake kanta malama.
Duk in za ta karanta Baƙara da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida da An'am, a Araf, Anfal, a Tauba, ta karanta Tauba a raka'a guda. Idan dai zai buɗe abincinta, abinci ya mai tsaki, shirme ne.
Duk da wannan hadda.
Ah, to hadda? To ba ya ɗauko hadda bane gani yake ta cika duka sharuɗan komai? A'a, malama. Malamanmu me suka ce? Da ka ba ƴarka izu 60, ka bata 30, ka haɗa ta da kwalliya da girki da mu'amala da sauran 30 ɗin. A hankali sai ta haɗa.
Sai ta haɗa 60 ɗin a gida.
Sai ta haɗa 60 ɗin a hankali. To kar da ƴarka ta shiga ko ke kar ki shiga gidan mijinki da jahilci. Jahilci na addini. Ki san yadda zaki yi sallah. Ki san yadda zaki azumi. Ki san yadda zaki kyautata ma miji na mu'amala. Sannan kuma ki iya tarairayan miji. Ki iya wanka. Ki iya girki. Ki yi kwalliya, ki iya murmushi. Malamai suka ce murmushin ma ɗan ƙarami ake yi, ɗan ƙaramin murmushi. So shi murmushi da kike gani shi ke sa mace ta zama kyakkyawa. Malam Allah ya gafarta mishi ya ce ba murmushin da zaki ma miji ba ya rasa yaƙe kike ko kuka kike yi. Akwai murmushin da mace za ta yi ta yi ya ƙau, wai ita kuma wai ta kalli namiji, wai ita yin murmushi take yi, baƙin ciki ya ishe shi ya kashe shi. Sannan ba a ce ba ta ƙyalƙyale da dariya a gaban namiji sai ta zama horo. Kisa irin horo fim ɗin nan? To haka mace take zama.
Irin wasu sai kiga har suna riƙe
Namiji yana so ya yi ma mace abun da za ta yi da dariya, amma once in a while.
Ta zama dai mai
Ke ce za ki mai da namiji in kika yi abu ya kyalkyale da dariya, ya ji daɗi, yana murna, yana kaza, matar shi kaza, matar shi kaza. Ina fata kin gane. Na biyu, ya zamto cewa kin iya ado. Ɗaurin ɗan kwalin nan kala kala, kai ya zama kullum man semo. Wata goshi gare ta ma sai ta zo ta yi man semo a sama.
To malama, wani ɗaurin ɗan kwalin ne?
Eh, shine wanda ake ɗan aka taho da shi sai a ɗan ɗaure a ɗan yi haka ɗin nan. Shi ma wani dan na tsokanan miji ne. Wato wani namijin kuma so yake ya shigo ya ganki da ture ka gatsiya. Wani ɗaurin kuma so yake ya tafi can. Wani hulan ma tattarawa ake, irin wannan hulan da ake na yayi na yanzu, a ɗan ja shi baya, shi kuma ɗan gashin sai ya fito ya sha ado. To wata kuma tana yi tana haka ƙwarƙwata.
Wayyo Allah.
To kin ga za a yi a burge miji.
Babu.
To ya zamto cewa ɓangaren ado da iya sanya kaya ki ƙware a kai. Da safe kayan da ya ganki da shi, to kai zo ya tar da ke da shi da rana. Kai zo ya tar da shi ke da shi da daddare. Da safe kina iya shan fitted gown three quarter, ya zama wuyan round neck, ki tsaga tsakiya, a siga sarƙa mara pendant, kar ta tsaya a ko ina sai a bus stop. Jikin mace akwai bus stop, jikin mace akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, jikin mace akwai meeting point, jikin mace akwai sansanin alhazai.
Duk ita kaɗai dai mace take da wannan kayayyakin.
Dukkan ita kaɗai. Kuma duk saboda miji. Mijin nan ne dai shi ke da duk wannan mallakin.
Namiji ɗan gata ne malama.
Na ɗan gata ne. Jikin mace akwai gaɓoɓi guda bakwai na sanya turare. Mu ɗauka mun meeting point, baki. Kina magana da namiji yana jin wani odour yana fita. Gaskiya wata ran ba zai matso kusa da ke ba. Bayan Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. To za a zama libas?
Babu.
Baki yana hamama.
Ƙudaje na fareti.
Inna lillahi. To Allah ya tsare. To ya zamto cewa an riƙe wannan. Na biyu kuma, kar a zauna fuska na ƙyalli. Shine babu powder. Ya zamto cewa ko yaya an ɗan murza. Sannan kuma kwalliyar kar ta zama iri ɗaya. Yau kin sha gira, kin sa kwalli, kin sa jambaki, kin sa foundation. Gobe sai ki bar giran ki gyara ta yadda Allah ya yi ta. Sai ki saka jambaki. Jibi ki sa kwalli, sai ki sa lip glow. Maimakon jambakin sai a sanya irin wannan man da ake sawa leɓen da ya zama mai laushi. Leɓe bayan ya zama mai laushi, ya zamto shi kuma haƙoran a tsaftace suke. Yadda ko da murmushi ka yi, shi sa ya zamto cewa mace ko da yaushe akwai abin da ke cikin bakinta in dai za ta yi fira da miji. Akwai sweet da ake tanada kala biyar. Ana tanajin shi kala biyar. Akwai welcome sweet. Sannan akwai sweet na lokacin brush. Shine mint. Sannan akwai sweet lokacin da kake fira da miji wanda yake sa taushin harshe. Sannan akwai sweet na bedroom. Sannan akwai sweet na sannu da zuwa. Ya zamto cewa ko da yaushe kana mu'amala da shi.
Da irin waɗannan sweet ɗin.
Da irin wannan sweet ɗin. A cikin ɓangare na sweet ɗin ƙwaya ɗaya ne kawai, chewing gum. Wannan chewing gum ɗin yana sa laushin harshe. To ya zamto cewa mace ta riƙe wannan. Sannan abu na gaba, ya zamto cewa mace ta iya tafiya. Mace ta iya tafiya, malama. A gaban mijinta ta iya tafiya, ta iya rangwaɗa, ta iya karkata jiki yadda za ta janyo hankalin mijinta zuwa wurinta. Ba a son mace ta ya zama tana rugawa da gudu a gaban mai gida, kuma sannan ba a so ya zamto cewa tana sauri, saboda suturar da ke jikinta ana so ta motsa. Shine fitted gown, kwalliyar safe. To da rana kuma dama kowane kalan kaya zaki, in kin ga dama ki sa abaya, in kin ga dama ki sa bubu, in kin ga dama ki sa A-line, in kin ga dama ki sa kowane irin kaya, saboda dama zai iya gittowa ne ya zo, amma kuma zaki iya yin kowane irin baƙi. To kai ya zama cewa kwalliyar ta zama ta bayyana. Sannan tsakanin magariba da isha'i kuma ya zama kayan da zaki ɗauka ki sa na ɗaukan hankalin mai gida ne. To kin ga irin kayan da zai hana mai gida fita.
Fita majalisa.
Saboda kaya ne wanda zaki ga wani English wear ne wanda zai bayyana Manchester da Arsenal. To ga Manchester da Arsenal ana can ana biyan ₦500 ana kallon ƙwallo, a Brazil ake yi, a da Cote d'Ivoire ake yi. Ke ce Brazil ɗin, ke ce Cote d'Ivoire.
Gashi nan a cikin gidan shi.
Zai zauna. Kin yi gayu, ga abinci na ƙanshi. So dole ki zauna.
Haka.
Dan kuma idan za ki kwanta ya zama kuma kin canza wata sutura wadda kuma za ta ɗau hankalin namiji. Sannan ya zama tafiyar ita ma an caccanza ta. In za ka yi ma namiji welcoming, ka ɗan canza tafiya. In za ka ɗan raka shi, ka canza tafiya. In kana zaune a falo, ka canza tafiya. Wasu malaman suka ce ma aikin haji da umara ake so ki falon.
Ma'ana kakki yawaita zirga-zirga, amma wajen ɗauko abinci sai ki je Hajaru Ismail. Wajen dawowa sai ki je Makamu Ibrahim. Wajen ɗauko ruwa sai ki yi Safa, wajen dawowa sai ki yi Marwa. Yaya sai mu cogala. Haka suka dinga ɗingishi a gaban malam yana cin dariya har ya gamsu. Kin ga wannan ya ba da wani assignment guda biyu. Ya nuna cewa malam mai raha ne a cikin gidan shi, kuma yana so a mai yanga a mai kwarkwasa. Tun daga nan matan malam sai su gane. To ana so mace
Wato malama, duk wannan abubuwan ya duk a cikin ibada yake.
dukka a cikin ibada ne na aure, malama. Duk abin da kika yi, idan kika yi kwalliya namiji ya kalle ki, ki samu lada, ya samu lada. Idan kika yi murmushi ya ji daɗi, ya samu lada, ki samu lada. Idan kika yi girki ya ji daɗi, ya samu lada, ki samu lada, malama. To ai ladan kike nema, aljannar kike nema, malama. To ai dole ki nema, ki yaƙi don ki samu. Mata magabata saboda mazajensu sun samu aljanna, sannan kuma daɗi da al'amarin Ubangiji sai da ya ba mu kullun aljanna.
Allahu akbar.
Sannan ya ce mana idan kuka yi aiki kaza ku buɗe ku shiga. Ya kuma miƙa mukullin wuta, ya ce idan kuka saba mini ku buɗe ku shiga. To duka babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rage. Babu, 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 babu abin da ya rage a zamantakewar aure, malama, babu. Wannan mijin yana so ya ga mace mai yanga. Ya ga kina yanga irin kina irin ban yadda ba ɗin nan. Kuma ke din ce fa sutura fa shi yake sai miki, amma so yake ga kina dan irin ban yadda ba ɗin nan, kina dan shan kanshi. Wannan mijin yana son haka. Wani mijin yana so ko da murya ce amma ki riƙa canza mai. Shi sa ana so mace wajen murya ta sa tajwidi a ciki. Wajen kaurarawa ta kaurara, wajen sirantawa ta yi tarqiqi, ta yi takhfifi, ta yi idghami, ta yi izhari, ta yi iqlabi, ta yi ikhfa'i, ta yi gunna, ta kuma yi bi ghairi gunna. Kowace mace magana, idan kina magana da namiji ki sa makharij ya zama kamar ya auro balarabiya, kuma da yanga da salo, ba wurin mai dan kunna ban jamala. Kuma kin san yawancin mu in dai muna neman ai mana ragi a kasuwa, yanzu yanzu nan zaki ga an ɗauko murya an matse ta, an siranta ta, an mata ado. Kawai ya za a yi wani ya ji daɗin muryar ki ba mijinki ba.
Ba mijinki ba.
To ya zamto cewa muryar ma ya zama cewa an samu abubuwa da yawa a cikinta. Sannan ya zama ki katange mishi kanki, ki katange mishi dukiyar shi da ya bari, sannan ki kare mutuncinki, kin kare nashi a cikin gida. Wasu matan ɗaurin ƙirji zaki gani a jikinsu, sun leƙo suna kira habu wai ɗansu, wannan ya wuce, Tanko ya wuce, Mudi ya wuce, wane ya wuce. Duka irin wa'innan ababen ba irin abu ba ne wanda kika mai da aure a matsayin ibada. Shi ma dole dole malama za mu kiyaye wa'annan idan fa muna so mu zama mowar da gaske. Idan fa muna so mu yi mutuncin a wurin mazajenmu, to sai mun kiyaye dokokin Allah. Dole sai mun tsarkake. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Amin ya Rahman. Malama, akwai duk waɗannan abubuwan da kika lissafa.
Na'am.
Akwai matan da suke ganin ai su yanzu kamar misali a ce shekarun da suke da su, ya za a yi a matsayin shekarunsu a ce su tsaya suna irin wannan kwalliya ga miji, kwarkwasan magana da sauransu. Malama, wai ita mace akwai lokacin da take kaiwa ne a ce duk waɗannan abubuwan ba za ta yi shi ba ko kuwa?
Gaskiya babu. Kisa abin da yasa na ce miki babu?
Na'am.
Yanzu sai ki auri ɗan shekara 60 ya auro budurwa. Me yasa ya aure ta?
Dan ya samu wannan.
Abin da yake so ya samu babu a gida. Sai a ce wai an girma. Ɗinkin ma a'a, ai wannan ɗinkin na yara ne. Za ki samu mace 'yar shekara 50 yanzu ba ta sa bireziya. Saboda me? Wai ta girma. Za ki samu mace 'yar shekara 50 yanzu ba ta tsayawa ta ɗan yi yanga a gaban miji, ta ɗan yi wa'annan abubuwa. Wai saboda me? Ta girma. To wannan shine muke kuskure. Babu abin da addini ya ce ki rage a zamantakewar ki na aure.
Komi a yi.
Komi ki yi, kuma ana samun irin wa'annan dattijan. Amma majority a irin wa'annan dattijan yanzu ba su yi.
Ba sa yi.
Sai a ce a'a, ai komi na kaza ne. To shi kuma ba zai kalli komi na kazan nan ba ne. Kuma lokacin da ya aure ki, kila ya baki shekara 10, ko ya baki 15, ko ya baki 7, amma kuma sa'ar yake yake nema. To ya samu wani naƙasu a tattare da ke, shi yasa yake ya je neman wata. Kin fahimce ni, malama?
Malama, wasu daga cikin matan zaki ga su sun kasa irin wannan, amma daga zarar kuma mijin ya auro wacce za ta riƙa yin irin wannan, malama, sai kiga ta zama abin nuni a anguwa, abun wadda ake magana da ita a cikin biki, sai ki ji ana ai sai da yar dandi ce ta riga musamman babbar mace misali, ta zo tana irin wannan, sai ki ji ana ai da mun karuwa ce kaza da kaza, sai ki ga duk an tsangwame ta a cikin al'umma.
Eh, an ɗauko mata karuwa. Eh, sai a ce an ɗauko karuwa.
Malama, shine jahilcin, shine ƙauyancin.
Mm.
Ai in ƙauyanci ya haɗu da jahilci shine ake samun fitina.
Na'am.
Amma idan aka gane cewa duk abin da wannan matar ta yi addini ne ya shar'anta a yi haka, to koyi ya kamata a yi.
Mm.
Ina fata kin gane.
Na'am.
Na biyu kuma ba a bar zagi ba ce, idan kuma ta zama a bar zagi a wurin al'umma, ki koma a wurin mijinta, waye ita?
Mm.
Mowa ce.
Na'am.
So ya kamata mata su kula da wannan, cewa ko yaya namiji fa yana son yangan nan.
Mm.
Amma in ki wata matar fa ba ta yi sai an auro wata.
Mm. Haka.
Akwai mutumin da ya ma matar shi Allah ya isa, ya zo ya yi aure ranar buɗan kai aka komai an watse, washe gari kawai uwar gida ta sha ado, ta ɗan sha irin ɗan jeans ɗin nan da top ɗin nan, tana zaune an ma yara wanka, an hurga musu ƙwallo suna ta abin nan.
Eh.
Ya zo ya wuce yana kyaye yaran, ina mamako? Aka nuna aka ce ga tana akan kujera. Ya ce amma dai kin cuce ni. Ya ce da irin haka kike me zai ja mun ƙara aure?
Da ban aure, da ban yi wani auren ba.
Ashe akwai abubuwan da maza suke hange har suke ɗauko wasu matan.
Mm.
Inda kina da shi babu wani namijin da zai yi sha'awar ƙara aure.
Mm. Na'am.
Ina fata mun gane.
Na'am.
Wata kuma sha'awar ce ke sa to na samu abu kaza ta ɓangare kaza, to waccan ƙila za ta amfanar da ni ta wannan ɓangare kaza.
Mm.
Shi yasa addini ya yarda a auri mace huɗu.
Haka ne. Mm.
Wannan shi ne.
To malama, idan muka koma ɓangaren mazajen, malama, duk wannan abubuwan da kika lissafa wata macen za ki ga duk ta haɗa su, babu abin da bata ma mijinta cikin waɗannan abubuwan da kika lissafa. Amma sai ya kasance shi kuma mijin bai yabawa, bai ma san tana yi ba. Ta yi kwalliyar har ta abin nan bai sani ba. Wata macen ta yi lalle, ta yi kitso, ta yi abincin mai daɗi, malama, ba zai yaba ba. Da za ta yi mistake wata rana ta cika yaji ko abin nan sai ki ga ya hau faɗa. Malama, to me za ki ce ga irin waɗannan mazaje?
Wannan shine namiji mara adali.
Mm.
Wanda mara adalci.
Na'am.
Wanda bai adalci ga mata shine wanda bai ɗauki mace a matsayin abokiyar rayuwa ba, bai ɗauki mace a matsayin masoyiya ba, wadda mace ba ta gaban shi.
Mm. Na'am.
Ba ta gaban shi. Malama, mun zo wata rayuwa wadda a yanzu mata, wasu daga cikin mata ba su burge maza.
Mm.
Kin san dalili?
A'a.
Saboda sheɗan da ya fitsari akan wasu daga cikin maza da yawa.
Subhanallah.
Duk namijin da yake biye-biyen mata, matar gida ba za ta burge shi ba.
Mm. Haka ne.
Duk namijin da yake bin hotel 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 yake ko homo ko wani abu, babu yadda za a yi matar gida ta burge shi.
Mm. Na'am.
Amma matuƙar ka san kanka kuma ka samu tarbiyya, sannan kai ba jahili ba ne, kana da ilimi, to dole idan mace tana kyautata maka ka san tana kyautata maka.
Mm. Mm. Na'am.
Wani kuma duk bayi wannan cikin ɗabi'un, a'a kai ya nuna miki kin burge shi, ki ji daɗi a ranki ne, to kawai sai ya ɗaure.
Mm. Mm. Mm.
Akwai irin wa'innan mazan.
Ya kuma ji daɗi a ranshi amma ba zai nuna ba.
Ko ya ji daɗi a ran shi amma ba zai nuna ba.
Mm.
Mutumin kirki ne amma ba zai miki dariya ba, kar ki raina shi.
Eh. Mm.
Ba za ki yi abinci ya yaba ba, kar ki raina shi.
Mm. Na'am.
Sannan ba za ki yi kwalliya ya ji daɗi ya ce ai yau kin burge shi ba, ba zai taɓa furtawa ba sai dai a cikin zuciyar shi, saboda ya ɗauki sheɗan ya mai wani kwalliya ko kuma wani ƙulli a zuciya, don yana ganin kamar idan yana yawan yaba miki to ke fa a lokacin zaki ci kamar ke ma wata ce, to bai so ki zama wata.
Mm. Eh. To.
Akwai irin wayannan mazan, malama.
Mm.
Wasu kuma gangan sheɗan ne suka tafi yan abi yarima a sha kiɗa.
Na'am.
Wasu matan sun riga sun ɗauke musu hankali a waje, malama. Shi yasa ba su ganin matansu na gida.
Na'am. Mm.
Gaskiya abubuwa da yawa irin waɗannan suna faruwa wanda ke haddasa haka a zamantakewa na auratayya na tsakanin miji da mata ko wani abu.
Mm. Na'am.
Wani kuma mu'amala ce ta cikin gida tsakanin kishiya da kishiya, amma ɗaya ta ɗauke ma ɗaya hankali akan ɗaya.
Mm.
Su ne waɗanda suke shiga tsubbu, su yi abubuwa, sihiri, su yi wannan, su yi wannan.
Mm.
Malama, sai a raba tsakanin miji da mata, a cire soyayyar mata a zuciyar miji.
Subhanallah. A zuciyar mijinta.
Ki ga namiji ya shigo bai gane ka ba, ya kuntata maka, ka rasa me ya faru in ba ranar Allah ya warware al'amarin ba.
Mm.
Wasu kuma 'yan matan ne na waje ko zawarawan na waje tun kafin su shigo suke wannan ƙulle-ƙullen.
Mm.
Sai ki rasa ke me kika yi, amma ki ta tayi babu wani burgewa, babu wani mutunci, babu wani abubuwa.
Subhanallah. Mm.
So irin waɗannan abubuwan suna faruwa, shi yasa mu riƙe azkar, mu riƙo da sunna, mu riƙe duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce mu yi domin ya zame mana abin dogaro. Allah ka ba mu dacewa.
To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa. Shirin majalisin malamai kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio. Sannan muna tare da babban malamanmu Malama Khadija Ummu Shuhada wanda take mana wannan babban maudu'i akan aure bautar Ubangiji.
Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Lallai malama ta yi karatu wanda duk wanda ya bibiye mu, insha Ar-Rahman, idan auren shi ya samu karaya, to malama ta ɗaura wannan karayar. Idan targaɗe aka samu, malama ta yi gyaran wannan targaɗe. Domin in ka bi abin da malama ta faɗa tiryan tiryan, duk wata matsala da kake samu da matarka, insha Ar-Rahman za a samu maslaha. Haka ke ma mace, in kin ɗauki duk abin da malama ta faɗa, to in Allah subhanahu wata'ala ya yarda, wannan matsaloli duka da ake samu a zamantakewar aure za a samu waraka insha Ar-Rahman. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu buɗe muku layuka ku bugo waya ku tambayi malama akan wannan maudu'i da ta karanta, ko kuma a nemi ƙarin bayani akan wannan abun nan. Kar mu manta dai, za a same mu kai tsaye a shafinmu na Facebook. Yau dai a dandalin da za a same mu shine Mu Yi Riƙo da Amana. Wannan shine shafin da za a same mu, za a kalle mu kai tsaye insha Ar-Rahman. Sannan sunan YouTube ɗinmu shine Tafarkin Magabata. Wannan shine inda za a same mu bayan an gama wannan majalisi mai albarka, insha Ar-Rahman za a ɗaura a wannan TV, Tafarkin Magabata TV. Sannan namban waya da za a same mu ta WhatsApp wanda za a tura muku wannan karatu ita ce 08067443973, 08067443973. Wannan ita ce nambar da za a same mu. Sai kuma nambobin da za a kira waya domin a tambayi malama akan maudu'in da ta yi shine 08045687335, 080145687 08145687335. Wannan ita ce. Sai ɗaya nambar tamu ita ce 09065143699, 09065143699. Sai kuma waɗanda suke wajen Kaduna ko waɗanda suke ƙasa da ba ta Najeriya ba, su kuma nambar da za su kira su yi tambaya tana nan a jikin akwatin talabijin ɗinmu. Kuma ina roƙon masu kallon mu da sauraron mu da Allah, idan an kira waya a yi tambaya akan maudu'in da malama take, da Allah kar a fita akan maudu'i. Maudu'in dai da muke ciki shine aure bautar Ubangiji. Wannan shine maudu'in da malama take mana karatu akan shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa. To, ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ina wuni? Ina magana da Hafsat ce daga nan Makera.
Lafiya lau. Hafsa?
Eh, daga nan Makera.
To, muna tare da ke.
To malama.
Me tambayan ki?
Na ji karatu, Allah ya saka malama da alkhairi, Allah ya biya ta da gidan aljanna.
To amin ya Rahman, Hafsa.
Tambaya na malama, don Allah a ƙara jan hankalin mazaje, wallahi mata da yawa suna da ra'ayi duk wannan ɗabi'un da ta ce a yi. Amma wallahi ba su wadatu da ko ɗan kuɗi ko abubuwan da za su gyara jikinsu da kansu da kuma yin dukkan ɗabi'un nan ba. So don Allah malama ta ɗan ƙara kira sosai a ga mazaje saboda su ɗan dinga kyautata ma matayensu wajen su samu su riƙa kula da kansu domin su yi musu wannan ɗabi'un. Na gode malama, Allah saka da
To amin, muna godiya malama Hafsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum barka da dare.
To muna godiya, da wa muke magana?
Bello Baɗeri daga nan gabas da Alheri ke kayan Abuja za su.
Bello wane?
Bello Baɗeri.
Baɗeri, to muna tare da kai. Daga ina?
Gabas da Alheri kayan Abuja za Kaduna.
Hanyar Abuja, to muna tare da kai.
Eh, wannan haka yake. Alhamdulillah, Allah saka maka alkhairi.
To amin ya Rahman. Me ya tambaya ka, Malam Bello?
Eh, a ni tambaya na ko in ce malama ina so jan hankali da musamman irin mata da suke tafiya. A wato kamar jiya wani abu ya ɗan faru haka, ba mai yawa ba ne, wata mata ne a mota. Da farko da aka ce ta shiga mota, sai ta ce ita ba za ta shiga tsakanin maza da maza. Bayan nan kuma sai ta koma ta balle da zance da mazan Waɗansu ɗin kuma waɗanda suke da aka shiga tsakanin su sai aka kama zance. Har suna faɗi inda take suna kwatanta mashi anguwansu. Shi ne sai aka yi bani dariya, na ce to gashi a ɗazu ta ce ba za ta shiga tsakanin maza ba. Kuma sai aka kama zance da maza kuma alhalin ba muharramanta ba ne. Kaga irin wannan ka ta ga da farko za su nuna maka tana da tarbiyya, tana da ta da irin wannan tafiya, amma tafiyan abin da za
To muna godiya Malam Bello, malama ta ji za ta amsa insha Ar-Rahman. Muna godiya. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Da wa muke magana?
Kuna magana da Shafi'u Ibrahim daga Zamfara.
Na'am?
Kuna magana da Shafi'u Ibrahim daga Zamfara.
Shafi'u, muna tare da kai.
To ina malama barka da ƙoƙari, kuma Allah ya saka mata da alheri.
Malama tana amsawa. Me ya tambayan ka?
Masha Allah. To abin da nake ni ƙarin bayani ne.
To.
Kamar wacce wata da ta yi magana.
Na'am.
Wani lokaci daɗi na sa namiji ya mace abin da bai niyya ba.
Haka.
Amma kuma in rashin jin daɗin ko da yana da shi ba zai mata ba.
Na'am.
Amma wannan farantawa da za ta mashi. Bai ma yana mata abu ba. Zai ci mata da kowace ne zai ma bata dama da kanshi.
Haka.
To don haka ina son ba da jan kunni ga su mata. Da su rinka duba abin da ya kamata. Akwai kuma yanayin da zaki ma namiji tambaya abu bai da shiya ko kuma ya dawo cikin ɓacin rai a abun. To amma kuma lokacin zaki mashi maganan baki fahimci da shi take ba. Sai ma ya zama abu ya zama muku faɗa ma tsakanin ki da shi.
Haka.
To ina so malama ta ƙara jan kunni, su ma mata su rinka fahimtar yadda mazan sun kai ta yadda sun ka dawo. Kuma yana lokaci ya kamata ki tambaye namiji abu in ba ya kamata ki tambaye shi ba. Da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya.
To muna godiya Malam Shafi'u. Ta malama, bari mu fara daga Malam Shafi'u, yake cewa shi ƙarin bayani yayi, na san ke ma zaki ƙarin bayani akan shi, yake cewa akan matan da zaki ga in kana kyautata ma miji da kanshi zai riƙa jin daɗi, yana yi maka abin da kila ma ba sai ka tambaye shi ba. Na san malama kin ji abin da ya ce, zaki iya ƙarin bayani akan shi.
To Alhamdulillah. Dama ai sakamakon kyautatawa, kyautatawa in ji Allah, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ma'ana sakamakon kyautatawa kyautatawa ne. Namiji yakan yi ma mace abubuwa na kyautatawa a wurare guda biyu. Na farko yakan bi umarnin Allah da manzon Allah ya yi koda tana munana masa. Na biyu kuma yakan kyautata mata da wani abu na masarufi saboda faranta mashi rai da ta yi. To duka wa'innan na ɗaya daga cikin huƙuƙ namiji wanda ciyarwan nan da shayarwan nan da sutura ko me mace take maka halal ne, ya halatta kai mata. To amma kuma mata da take musgunawa, akwai abubuwa na masarufi na rayuwa wadda namiji yakan siya ne dan matar shi ta kyautata mishi, shi ma ya kyautata mata. To duk matar da bata kyautata ma namiji, kin ga za a samu naƙasu a wurin nan. So ina so mata su gane cewa yadda kike so miji ya yi miki, shi ma fa yana so a mai. Yadda kike so ya kyautata miki, shi ma fa yana so ki kyautata mishi. Yadda kike so ya baki, akwai abubuwa da dama wanda yake so shi ma ki bashi ta ɓangaren magana mai daɗi. Sannan wajen tambayar namiji ba mu ganewa. Akwai lokacin da namiji zai shigo cikin nishaɗi da annashuwa da sauransu, ba daga zuwan shi za ka yi mai tambaya ba. Dole ka ƙara mai wannan nishaɗin, ka ƙara mai annashuwa kafin ka shigo da buƙatuwarka a ciki. Na biyu kuma wani namijin zai shigo cikin ɓacin rai, yana shigowa sai ki ce ka dawo kuma ba sabulun wanka ko ka dawo ba kaza. A'a, yaya ne, me ya faru, ka fita da ɓacin cikin lafiya ƙalau, yanzu kuma ka da a wannan gaɓar kwantar mai da hankali zaki kafin kai tambaya. Saka duk abin da mace take so ta samu a wurin namiji ba ma ganewa ne wallahi malama, kyautatawa ke janyo mana mu samu. Wani mutumi ya je ya siya ma matar shi bangul. Ina ga bangul ɗin na ko 2000 ya siya. Da ya kawo, ta dinga juya bangul ɗin nan tana mai godiya. In ta sa sai ta dawo ta kalla, sai ta juya ta ce ni ka siya ma wannan, tana ta jin daɗi. Sai abin ya bashi mamaki.
Da gari ya waye zai fita sai ce ina bangul ɗin nan na siyo miki jiya, sai ta bashi. Da ya tafi sai ya je shagon, ashe an nuna mai na gwal ɗin shi. Sai ce sai ya canji sai ya siyo na gwal ɗin. Wala sai ya da mata da shi. Sai ce kin san dalili? Ya ce kina girmama ni komi ƙanƙantar kyauta kina girmama ta. Wancan jiya da na siyo dubu kaza na siyo, amma wannan gwal ɗin ne. A tunaninki wancan godiya da ta mai jiya ya za ta mai na yau?
Sai Allah, sai abin da ya
To in fa mace ba ta kyautata ma namiji, kar kuma ta yi tunanin namiji dole dole sai ya kyautata mata, ba zai yiwu ba ma kawai. Allah ka ganar da mu.
To amin ya Rahman. Malama, ita kuma Hafsa daga Makera take cewa da Allah tana so a yi jan hankali a mazan da zaki ga, duk da na san malama kin yi magana a kai, waɗanda suna so a yi musu adon amma ba kuma su iya bada kuɗin da za a siya kayan da za a yi musu adon.
To yawanci mata suna samun irin wannan matsalan. Shi yasa aka ce idan namiji cefanen gidanka 1,500 ne, to ka yi haƙuri ka bata 2,000. Wannan 500 ɗin da ake cewa ai bai halatta a ci ba, ƙila jambakin ƴarka, jambakina, man kitso na, kuɗin kitso a nan zai tafi. Ya zamto cewa kuɗin cefanen nan ko yaya ne yana ƙaruwa, to a nan matarka za ta samu jambakin. Idan kuma ka tsaya keke da keke za a yi lissafi a gabanka, to ka yi ƙoƙari ɗan turaren ɗan kayan kwalliyan ka siya, kai za a yi mawa ba wani ba. Kai ne wallahi za a yi mawa. To ka yi haƙuri ka siya a yi maka don ka ji daɗi. Wata mata ma idan ta tambayi mijin, ya ce a'a ciki yake bar shi saboda mako. Ni ba dai ke ni din za a mawa ba, to bashi na haƙura haka nake so.
Kuma yana so ɗin.
Yana so, amma saboda kai ya bada kuɗi sai ya faɗi wannan kalmar. To ina jawo hankalin maza da mu kiyaye mu lura dan Allah, ko ta ɓangaren nan ko baka so ka faranta wa matar ka ka bata, dan ita ma ta ji daɗi ta ɗan fita cikin tsara. Allah ka ba mu dacewa.
Amin ya Rahman. To malama, shi kuma Bello Baderi hanyar Abuja yake cewa da Allah yana so ki ja hankalin mata malama, da mace zaki gani in ta wata wai za ta shiga matan da su koda ta shiga cikin mota irin zaki ga mazan da bai kamata a ce ta yi magana da su ba, sai ki ga tana magana da su a cikin mota ana hira kila da da direban ne ko kuma da
Malama, wannan ya zama ruwan dare ba. Mun kasa gane cewa fa kaman yawanci mutane ba su san muharramai ba. Kin gane? Yanzu zaki shiga keke napep, in Allah ya da kina shiga kawai sai ki ji mai keke napep din ya fara baki labari, hajiya kaza kaza. In kika yi banza da shi ba,
Shi ba zai ci gaba ba.
To wata wai hirar da za ta yi da mai keke napep ɗin nan, wai daɗin me za ta ji?
To shine.
Labarin da zai baki baki san shi ba. Wanda zaki bashi bai san shi ba. To menene amfanin firan bayan Allah ya halitta miki da wanda zaki firar shi? Yau fa malama in baki da miji kina da yaya.
Sosai kuwa.
In sun tafi makaranta za su dawo. Duk abin da kike so ki ba su labari za su zo a tattauna. To ina ruwanki da mijin wata? Ina ruwanki da in kin shiga bus ana fira ki sa baki? Duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka haramta ma mata yin su, amma sun kasa denawa. To amma mu gane cewa ko da budurwa ce ta shiga cikin mota kuna tare kaga tana fira da wani namiji wanda ka tabbatar ba tare suka shiga ba, kawai taɗin duniya ne, ba irin matar da ya kamata ka aura ba kenan. Ana son mace mai kamun kai. Ya zamto cewa kina da kamun kai, kina da kula, kina mutunta kanki, kina daraja kanki. Ba girman kai bane, girmama kai ne. Wai dan an miki magana kin yi banza, a'a, kin tsare ma kanki mutuncin kanki ne, irin ki ya kamata a ce an ba an aura. Saboda haka ina jawo hankalin yan uwana mata, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, don ba shari'a bata yadda mu irin wayannan abubuwan ba. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lafiya lau, da wa muke magana?
Kuna magana daga Abdulaziz Umar daga jihar Bauchi, Tudun Fulani.
To Abdulaziz, muna tare da kai.
Wato da malama a bayanin da ta yi ta ja hankali na a game da matan da suke ɗiban shekaru su kai kamar shekara 50 ki ga ba gyara ba waye. Wato ni mazaunin kudancin Najeriya ne, ina zama a jihar Port Harcourt. Wallahi malama, akwai matan da zaki samu sai ta kai shekara 70 ma wata. Wata sai ta kai 50, wata za ta kai irin 30 a 40 da ɗin nan. Amma wallahi kika ga shigansu, idan kika kwatanta da wasu namu na zamantakewa da muke yi a nan gida, wallahi sai ki gashi shekarun nasu kusan iri ɗaya, amma waɗancan saboda suna gyara jikinsu da wani abu, ke ba za ki taɓa tunanin sun yi wannan shekarun ba.
Haka ne.
To kin ga inda gyara duka duk matan da ai mata ne.
Haka ne.
To muna godiya.
Malama ta zata jan hankali da su gane cewa wannan shekarun ba yana nufin a kin yi esfiya ba ne ko kin yi wani abu. Wata ma wallahi tana da shekaru 50 din sai ta ja dan 20 da ma.
To muna godiya Malam Abdulaziz, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Muhammad Dan Zaria ne shago daga unguwar Ɗan Kande.
Muhammad, muna tare da kai ɗan Zaria.
To, ni ina ma ta ɗan ja hankalin mata ne musamman waɗanda dan mazajen su suka yi musu abin alkhairi haka, ga ɗan abu ɗan idan ya taso sai su riƙa cewa ai ba abin da ka taɓa yi min ne kai min, ko da ya ƙoƙarin nuna mata sai ta ce ai ba ni na sa ka yi min ba, ra'ayinka ne ka ga dama. To ina son ku ɗan hankalin mata akan irin wannan abubuwan da suke faruwa. Na gode.
To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke magana?
To masha Allah, ina muku fatan alkhairi. Suna na Bashir Malumfashi daga nan anguwar Rimi.
To Malam Bashir, muna jin ka.
Na'am. Hello?
Muna jin ka Malam Bashir.
To masha Allah, ni tambaya ta da zan ma ita Ummu Shuhada. Abin da ya shafi neman ilimi ne na mata kamar da ta yi bayani. Kuma na ga wurin ɗaurin aure za a ce da ciyarwa da koyar da addini da tufatarwa. To ya tashi daga kan baban yarinyar nan ya koma kanka kai miji.
Na'am.
To ya zama za ki ga mutum yana neman, yana sana'a, yana fita aiki ko sana'a, amma kuma an ce karantar da ita ya rataya ga wuyan shi.
Na'am.
To amma ba zai iya karantar da ita ba kuma. Amma yana da zai iya ita neman kuɗin shi da sana'a shi da kuma mu'amala ta aure zai yi da ita. Amma kuma ba zai ɗauko ilimin nan in bai da shi ba, ɗauko ilimin nan ya koyar da ita.
Na'am.
To a nan wa ya kamata ya ba ya koyar da ita, tunda shi dai shari'a ta ce shi zai koyar da ita.
Na'am.
To wa ya kamata ya ba ita? Ina neman ƙarin bayani daga malama. Sannan kuma akwai ɗan magana da ta na abin da ya shafi mu'amala na gida, ka ce miji ya taya matar shi ayyuka haka dai ko ciyar da ita, wanda shi ne farilla ne gare shi. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cewa nafaqatun iyalihi sadaqatu. To kin gani sai mutum ya je zauna a bakin wurin mai shayi ko wurin mai indomi ko wani abinci dai ko wani kifi ko nama. Sai ya ci, amma iyalin nan nashi su ba su ga wannan abinci ba gare su ci. Ya ba su da wani abincin wanda bai kai wannan daɗi ba. To muna fata za a yi da ya ta yi bayanai masu muhimmanci. Allah ya sa ku tashi lafiya.
To muna godiya Malam Bashir. Malama, bari mu fara daga nan. Malam Bashir, anguwar Rimi, Malumfashi anguwar Rimi, ya ce shi yana so dai malama, mata da aka ce miji ya ilmantar da su, in bai samu ilmantar da su ba, to wa ya kamata a ce ya ba zai karantar da matar shi? Shine yake so a yi mai ƙarin bayani a kai.
Ko ya batta Ta tafi makaranta ko ya ɗauko malamar da za ta karantar da ita. Kar dai ya batta babu ilimi. Shine amsa a taƙaice.
To babu laifi namiji ya karantar da ita?
Tunda bayi da lokaci. A ba ai Annabi bai ce a bari ba, bai ce a kulle mata a cikin gida kar a ba su da jahilci ba.
Na'am. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi malama.
La tamna'u ima Allahi masajidallah. La tamna'u nisa'akumul masajid. Da ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Ba kowanne namiji ba ne zai ɗauko iyalin shi ya da shi cikin gida.
Na'am.
Ya kuma ɗauko malamai su karantar da su.
Haka.
Amma in ta tafi makaranta za ta san abubuwa da yawa. Ila wannan malamin tana da experience ɗinta na zamantakewar aure, wannan tana da nata abin da ta fahimta na dangane da ilimi na addini na ibadat, wannan tana da nata na mu'amala. So duka irin wannan a makaranta duka za ta abin nan.
To Allah ya saka da alkhairi. Muhammad ɗan Zaria ɗan Kande, malama, ya ce shi yana so a yi magana ga irin matan nan waɗanda suke duk abubuwan da miji yake musu ɗan abu kaɗan sai ki ji sace to ni tunda nake da kai ma me ka taɓa yi ma da sauransu. Ya ce yana so a jawo hankali ga irin waɗannan matan.
Wannan maganan maimaici ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
Ya ce tasaddaqna fa inna aktharukunna hatabu jahannam. Ya ce mata ku yawaita yin sadaka saboda mafi yawancin ku makamashin jahannama ne.
Subhanallah.
Faqamat imra'atun minan nisa, wata mata daga cikin mata ta miƙe ta ce limadha ya rasulullah?
Saboda me ya manzan Allah ya ce li anna kunna tukthirunna la'na wa takfurunna ashira. So kuna yawaita la'anta, kuna yawaita tsinuwa, a ƙarshe dai mahallu shahid kuna kafircewa mazaje. Law ahsanta ila ihdahunna dahara, da namiji zai daɗe tsawon zamani yana kyautata miki, ran da bai kyautata miki ba wani abu ya shiga tsakanin ku sai kice ai baka taba mun komai ba, ban taba ganin wani alkhairi a tattare da kai ba. Wani abu ne wanda jahilan mata ko kuma wasu masu sanin suke tada sanin suke yi. Saboda haka ina jawo hankalin mata, akwai mazajen fa da suke ƙoƙari, matan ne ba tsoron Allah, saboda haka su ji tsoron Allah su gyara.
To Allah ya To amin ya Rahman.
Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Malama, wannan ya ce da Allah dai ki dai dan ƙara bayani. Abdulaziz Bauchi yake cewa mata kamar matan da ba sa kwalliya ce za ki ga irin a kudancin ƙasar mu sai ki ga mace ta kai shekara 50, ta kai shekara 60, amma idan kika ganta ba kya ce ta kai wannan ba saboda kula da kariya da take ba jikinta. Amma idan aka dawo arewacin ƙasar mu sai ki ga matan wata idan kika ganta bata kai shekara daga shekara 30, 40 da kaza, in kika ganta sai ki ce ko kila ma ta zama kaka. To ya ce da Allah ɗan ƙara jawo hankali ga waɗannan.
Na kama a yi tashe da ita.
Eh.
To irin wayannan matan idan ka kalla ai a kudancin ne. Amma abin da addinin musuluncin mu ya so mu yi din a cikin gidajen mu, wala shi suke yi. Shi yasa zaki same su a wurin mazajen su ba su uku ba ne, ba su huɗu ba ne. Mace ɗayan ta isa ta sa cover shoe ɗinta, ta ɗan saka takalminta mai ɗan tsini, ta ɗan saka mai ɗan tudu, ta sa leshin ta duk bata, ta yi ɗinkin ta mai kyau, namiji ya jera da ita. To mu abin da muka bari kenan.
Duk da shekarun nata.
Malama, kina nan zaki ga wata tare kuka yi primary school da ita, amma zaki iya ce mata mama ta ansa. Saboda rashin gyara. Wannan duka rashin gyara ke haifar da haka. Ki kama jikinki, ki zama mai kwalliya, mai sa turare. Kar ki zamto cewa wai dan saboda mugun son kuɗinki ba sai din ma yanzu na taya kike siya kina shafawa sannan kan jikinki ya kyau.
Akwai basilin ɗinta.
Akwai na taya mana wannan mai ƙaurin.
To.
Naira 50 50 ana ƙulla shi a leda. Ba babu bacci. Wani yana da shi amma saboda maƙo kina nan kina tarawa ko me zaki da kuɗin uhu daidai da man shafawa, mace mai kyau ce ana so ta shafa abu mai kyau. Idan kana kula da jikinka irin waɗannan abubuwan kana yi, wallahi zaki ga komai daidai, komai a can a can.
To Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na magana da Muhammad Awwal daga Jos.
To, Muhammad Awal, muna tare da kai.
Allah ya saka wa malama da alkhairi.
Amin ya Rahman.
Abin da nake so malama ta ƙara janyo hankali a kai shi ne. Mata yadda suke aurar da 'ya'yayensu. Mata nawa ne suka taɓa zaunar da 'ya'yayensu suka gaya musu yanayin zaman aure? Ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda za ki wa miji. Mata nawa ne suka yi 'ya'yansu irin wannan karatu? Sai dai idan aka tashi mata aure a ce kar ki yadda ki sake wa mijinki da iman kaza kar ki kaza. In kika sake zai raina ki, zai kaza, zai kaza. Ina so malama ta ƙara faɗakar da mata idan za su aurar da 'ya'yansu su karantar da su irin abubuwan da ya kamata.
To, muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Muhammad Awal. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare, da wa muke magana?
Dai malamai, lallai mun ji karatu, Allah ya saka da alheri.
To amin ya Rahman, da wa muke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na gyaran gasa.
To injiniya, muna tare da kai.
Ita malama, Allah saka da alheri, kin taɓa ko ina, kin taɓa mu maza kuma kin taɓa mata, Allah ya saka musu da alheri.
To amin ya Rahman.
Yawwa, ni tambaya ta malama game da wannan maudu'i na kula aure ɗin nan.
Na'am.
To mutum ne kuka ɗan yi zamantakewa irin na zaman gidan haya haka. Sai kuma ya zo ya rabu da matarsa. To sai bayan ta zama bazawara wani ya zagayo ɗan tambaye ka yanayin wasu abubuwa da zaka gaya mai saboda yana neman ta da aure, saboda san wasu abubuwa game da ita tunda kun yi zaman gida ɗaya ne.
Na'am.
To gaskiya akwai wasu halaye na ta wanda ina ganin idan mutum ya faɗi kila zai iya sa wancan ɗin ya fasa aurenta.
Na'am.
To a nan ya halatta a ɓoye mishi wannan abun ko bai halatta ba? Shi ne tambaya ta, da fatan Allah bai da ku gida lafiya.
Na'am. To amin ya Rahman, muna godiya injiniya.
Malama, bari mu ke amsa wannan tambayar Injiniya Rigasa. Yake cewa kamar misali a ce mace ce haka kun zauna tare da ita a gida, kuma ka san ɗabi'unta, kila ko sun rabu da mijin ne ko bayan ya rasu wani ya zo yana neman aurenta, kuma tana da wasu ɗabi'u wanda ba masu kyau ba ne. To ya halatta a ce ya ambata waɗannan ɗabi'u nata marasa kyau?
To ai babu abin da addini ya bari.
Na'am.
Sannan kuma babu abin da aka ce a tsananta bincike akai irin aure saboda ka ai da na sani.
Na'am.
Matuƙar ya sani, to kin ga ya ɓoye wani abu wanda yake ma'arufi.
Na'am.
Bayyanawan shine mafi a'ala. Sai dai ya roƙa mata shiriya bayan yayi bayani, eh gaskiya mutumiyar kirki ce, mutumiyar arziki ce, amma tana da wasu ɗabi'u wanda ƙila dalilin wancan mijin ne, ko ƙila bata so, ko wani abu ya sa hakan ya haddasu. Ƙila dalilin haka idan ta aure ka wannan abun ba zai faru ba. Akan yi ma abun kwaskwarima don kar a kashe aure gabaki ɗaya.
Kwaskwarima. Na'am.
Amma kuma ba a so a ɓoye komai.
Komai.
A bayyana kaɗan, a ɓoye kaɗan.
Na'am. Kin ga ya rage nashi shi wannan.
Kuma sannan ya fara yabanta kafin kuma ya faɗi aibinta.
Ya faɗi aibinta. Masha Allah. To Allah ya
La'alla ƙila dalilin wancan sakin da aka yi ta shiryu akan waƴannan ɗabi'u.
Allahu Haka ne.
Kin ga bai kashe aure ba.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malama Muhammad Awwal daga Jos yake cewa da Allah yana so a jawo hankalin mata. Malama, sai ki ga an aurar da ɗiya, maimakon a zauna a karantar da ita, a gaya mata wannan aure fa ibada za ki je yi, ga dokokin Allah, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Sai ya kasance iyayen nan ba su abin nan, sai dai kawai a ce namiji ba ɗan goyo ba ne, kaza da kaza, irin dai a nuna mata kamar wata bauta za ta je yi, irin dai a yi condemning ɗin mijin, ita kuma a karyar mata da zuciya wurin abin nan. To shine ya ce Allah yana so a jawo hankalin iyaye mata akan wannan.
To kusan yanzu kamar an ɗan zo an wuce wurin.
Na'am.
Saboda kin ga da yawanci faɗa zaki ji an ce to a je fa a yi haƙuri fa, zaman aure sai haƙuri.
Na'am.
To ba a faɗan akwai soyayya, akwai ɗan abu, akwai kaza, akwai mu'amala, akwai abin nan duka.
Na'am.
Wasu kuma ki sun ce ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani, wani magana ne a dunƙule. Amma yanzu kai ya waye, in ba ki iya gaya ma 'yarki akwai class. Ki kai 'yarki a koya mata komai na zamantakewar aure. Ki cire ƙyashi. In za ki sai mata zanin gadon 300,000 ko 400,000, matuƙar ba ta da wannan training ɗin, shirme ne. Saboda haka yanzu ina tunanin a ko ina, a kowace jiha kike, ƙila ba za ki rasa class ɗin da ake counseling na amare ba, wanda idan kika kai za a koya ma amarya kaza, in namiji ya fushi kaza, ya ake tada soyayya idan ta suma, ya ake kaza, ya ake kaza. Dole a cikin wannan classes ɗin za a koyar da yarinya tattali da tattali na girki da tattali na mai gida da kuma tattali irin na mu'amala da kyakkyawar ɗabi'a da yadda za ta yi zamantakewa na mai gidanta. Matuƙar ke ba za ki iya ba ko kina jin kunyar 'yarki, to ki kai ta ajin da za a koyar da ita komai.
Wato malama, soyayya ma tana suma kuma a tada ta.
Tana suma kuma a yayyafa mata ruwa ta tashi. Wata doguwar suma take wallahi malama.
Kafin ta farfaɗo.
Ai dole sai an farfaɗo da ita.
To.
Ai akwai soyayyar da take suma, wata mutuwa take yi, wata karyewa take, wani tsagewar ƙashi ne, wani targaɗe ne. Duka a cikin soyayya ana samun haka. So akwai soyayya da idan ta suma ba a so ta zama doguwa. Dole akwai wata matakai na tsaro da zaki amfani da shi wajen yayyafa ma soyayyar na ruwa don a farfaɗo da ita. Allah ka dace da mu.
To amin malama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ma ka da dare.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Ya, sunana Haruna Tete daga Rafin Guza.
To Malam Haruna, muna tare da kai.
Na ce malama, akwai wani makwabcinmu.
Na'am.
To gaskiya sun kai kusan shekara ɗaya da shi da matan shi ma, jihanta daban, jihar shi daban. So kuma koda suna kwana ɗaki ɗaya, tsakani ga Allah a yanda muke samun labari dai ga mata ƴan uwanta, matata tana gaya min cewa gaskiya sukan kusan shekara ba su sadu da ita ba. To a ƙa'ida na musulunci, shin akwai wani wa'adi ne da musulunci ya gindaya maka akan idan ka ɗauki wannan lokacin saduwar aure ba ta haɗa ku ba, me hukuncin hakan? Daidai ne ko kuma a'a, in an yi me hukuncin hakan?
Eh. To muna godiya.
Shi ne tambaya na. Me ingancin auren su yanzu haka?
To muna godiya.
Dan yanzu haka sun kusa shekara guda gaskiya ba sa tara ma. Kuma a sunan wai kuma ana da auren, ba an rabu ba ne ba fa.
Eh, menene hukuncin mijin da ya daɗe bai kula matan shi ba?
Eh, ko ya neme ta gaskiya ba ta yarda.
Ok, ita ne ba ta yarda?
Ita ce, Okay.
Ita ne ba ta yarda.
Ok.
Eh, dan yanzu haka sun gaskiya kusan shekara guda ma gaskiya.
To.
Kuma sunan da auren fa, amma ba sa kuma ba sa wannan gaskiya.
To.
Na gode, Allah ya ƙara DITV albarka.
To amin, amin ya Rahman. Malam Haruna.
Malama, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
To amin.
Mun gode, mun gode, mun gode.
To muna godiya, Malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gajiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Ya, ina malama barka da zuwa.
Malama tana amsawa. Da wa muke magana?
Kuna magana da JMB Jarumi da Kanar da Kasa.
JMB, muna tare da kai.
Yawa, wai ina so malama ta ja hankalin mata dan akwai matan da ba su iya wa'annan abubuwan ba kamar yadda malama ta zayyana. To sannan kuma kamar a misali yarinyar da zobin da mutum ya so ya aura. Zai iya zaunar da ita a misali ya ce mata shi fa yana son yanga da kuɗi suna da zan ajiya kare da sauransu, mutum zai iya ya gaya ma yarinyar da yake so ya aura. Yawa, sannan kuma ba haka wai kamar ba ta aure wai akwai kowane rana wai akwai kalan kayan da wai kamata wai mace wai ta ta sanyawa ne don mijinta ya gani da yaba. Yawa, ina so wa malama da taimaka ta an samu waɗannan tambaya. Ina ma malama fatan alkhairi, Allah ya kuma da ita gida lafiya.
To JMB, muna godiya ƙwarai da gaske, malama za ta amsa ka. Malama, bari mu tsaya akan maganar Malam JMB daga Rigasa, ya ce da Allah ki ja hankali akan waɗannan matan waɗanda duk waɗannan abubuwan da kika yi ba su yi. Sannan ya ce to shi a matsayin shi na namiji zai iya tsama macen da yake so ya aura ya lissafa mata, ina so ki iya magana, ki iya kwarkwasa, ki riƙa kaza da kaza da sauransu dai. Malama, duk kin ji bayanan da yayi, ya ce ya halatta a matsayin shi na namiji haka nan.
To shi me ya gani ya je? Dama bayan gan ba kwarkwasa. Haka ya kama hanya ya tafi? Ya halatta. Matuƙar magana ta batsa bata shiga tsakaninsu ba. Ina so fa in muka yi aure ai ya ganna ai shagwaban nan da Allah dan riƙa min. To sai ya tsaya a nan kuma ba a ce ya zaƙe ba. Sai wani satin kuma in ya dawo. Da Allah yar tafiyan na dan riƙa dan canza dai in dai mun yi auren nan dai ina so a dan abun nan.
Shi ma sai ya ƙara karatu.
Ai na san kin iya dan dai ba ya auren ba ne shi yasa bakin mun ba. To haka sai mace ta ji shauƙi wajen in an yi auren ta yi.
Na'am.
Na'am. Sannan maganar da ya yi ta biyu akan canjin kaya.
Eh, na'am, yawwa, ƙwarai, canjin kaya, eh.
Kai. Maza mutanen mu, Allah ya muku albarka.
Amin ya Rahman.
Dama akwai. Kowace rana tana da sirri na irin kayan da yake haskaka mace. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a.
Duk akwai kayan da ya kamata mace ta sa.
Dukka akwai. Dukka akwai. Kawai dai an bambance cewa idan wannan ya matse wannan ya ɗan buɗe. Amma akwai color. Kin ga ranar Asabar, ranar Asabar za ki iya sa light ash ko silver ko dark ash.
Wannan ta Asabar ce.
Shine ta Asabar. Ranar Lahadi za ki sa navy blue ko sky blue ko dark blue. Ranar Litinin za ki iya sa pink ko peach ko purple. Ranar Talata za ki iya sa orange, za ki iya saka brown, amma a rigar bacci ba a so a sa brown. Amma za ki iya sa brown, za ki iya sa orange. Ranar Laraba ana so ki sanya kaya farare.
Ranar Laraba.
Ranar Laraba. Bahaushe ma ya ce Laraba ta bawa ranar samu. Duk macen da ta sa kaya ko rigar bacci ko atamfa take da tsallin fari a jiki da green tana kyau. Ina fata mun gane. Sannan ranar Laraba za ki iya yin ado da green. Shi ma mace tana yin kyau a cikin shi musamman daren Laraba. Sannan ranar Alhamis baƙin kaya yana ma mace kyau. Ya zama ko abaya ce ko kuma wata atamfa ce wata take da sirki da baƙi ko kuma kofi brown. Sannan ranar Juma'a ana son ya zamto cewa kayan da zaki sa akwai haske sannan akwai ɗigon ja a ciki. Akwai ɗigo na ranar Juma'a.
Na ranar Juma'a.
Zai zama akwai haske, ma'ana akwai fari amma ya sirka da me da ɗan ɗigon ja a ciki.
Ja.
To shi kuma ana son wannan kayan a sa rana.
Da akwai sirrinsu.
Dukka akwai sirrinsu. Sirri ne na zamantakewar aure. Kai zama cewa ko da yaushe kala iri ɗaya. So ana so a ɗan bambanta kaloli. Kamar yadda rigunan bacci ma ana so a bambanta kaloli. Rigar bacci ta yadda kika ɗau brown kika sa babu yadda za a ki attracting namiji da rigar bacci brown a jikinki.
Da brown.
Eh, Allah ya ba mu dacewa.
To muna godiya malama. To Malam Harun daga Rafin Guza, malama ya ce kamar dai ya ɗan kawo magana dai mai ɗan tsawo wanda yake cewa maƙwabcinsu ne daga wurin matar shi.
Yake samu ita matar za ta zauna tsawon lokaci da mijinta wanda ko ya nemi ya sadu da ita ba ta yadda da shi. Yake cewa to malama, wai shi wannan ma menene ma ita hukuncin ta? Sannan kuma wane ma tsawon lokaci ya kamata mace ma ta ɗauka ba tare da miji ba?
Ai bayan ma hukunci malama. To ai bayan hukunci ma malama, tsakanin rayuwar auren mata da miji sirri ne.
Duk dai wannan tambayar. Na'am.
Ba ita ke da laifin, kuma waye ce ta fitar da magana? Shi ne laifinta na farko. Ba ita ke da laifin, waye ya ce ta fitar da magana?
Kila maslaha take nema.
Ba maslaha take nema tunda ta ƙi yadda. Ai ba shi ba ne. In shi ne tana neman maslaha. In ita ce ba maslaha take nema ba. Tana ba da labarin ne akan bai ma isa ma in yi mu'amala da shi ba. Ki gane yadda yanayin zancen yake.
Ta raina shi.
Ta raina shi, takan yi shekara ƙila ko irin wayannan matan talakawa ake ma. Shi mai kuɗi ma sai ya ga dama zai kalle ki. Ƙila bai da wani abun masarufi na rayuwar duniya ne, shi yasa to bari ta wulaƙanta shi kuma ta train ɗin shi ta wannan hanyar. Na farko ta taɓe. Na biyu tana cikin waɗanda aka tsine mawa. Na uku kuma malama, babban laifi ne ta fito da maganar waje. Na huɗu kuma in ba ta yi to gara ta bar gida, amma aurenta bai mutu ba. Sai tana da babban laifi a wurin Ubangiji. Za ta kwana a wannan daren, tsawon daren da gari ya waye mala'iku na tsine mata. Kin ga ai ta taɓe. Na biyu ta fitar da sirrin gidanta wanda kowane mutum yana kallon ta cikin mutunci, amma ita fa shi da ya fita waje an ma gama da shi a gida, da Allah zai zo yana mana kafafa bayan ga abin da matar ta ce, ga abin da matar ta ce. Yanzu ba abun kunya ba ne, gashi ana ba da labari malama.
Subhanallah.
Wata rana barin baki labari, na je kitso wani gida.
Na'am.
Wato gidan da na je kitso malama, sai tar da irin mata haka duk sun zo kitso. Kawai sai wata ballagaza kawai sai ta yi hutu. Ta saki hutu. Kin gane sakwata yawa, ta saki hutu. Sai aka dinga kai ke dai kin kaza kaza kaza, irin kowa yana ta kallon ta. Ni dai kam dama ni ake ma kitso, sai na dode na dode saboda kan shaki masifa. To sai ɗayar sai ta kalle ta tace cap, ai ta wancan mai sauƙi ne. Ta ce ai in kin ji irin hutun mijinmu, har magana take yi wallahi malama. Sai ta kwatanto yadda mijin yake irin in zai yi kaza, in zai yi kaza.
Subhanallah, a cikin mata.
Malama da na fito an gama min kitso, na sa hijabi na fito, na tar da shi a bakin titi ya harɗe hannu yana wani shashan ƙanshi, na ce ayya, an gama da kai a cikin gida.
Allahu akbar.
Saka wannan mata tana buƙatar wa'azi. Kuma ta ji tsoron Allah, domin wallahi tallahi sai Allah ya mata hukunci.
Allahu akbar.
Ta ji tsoron Allah, saboda Allah subhanahu ta'ala manzo Allah cewa yayi ko da kana saman tozon raƙumi miji yayi magana ka ce bari in sako ma laifi. Ai kakkai magana ma bari in zo, a ka sako din shine umarnin kawai.
Allahu akbar.
Sannan girman da Allah ya ba miji da darajar da manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗa na mazaje, bai kamata ce ta mai wannan wulakancin ba, ai wulakanci ne. Kuma kila bata rasa ci ba malama, kila bata rasa sha ba, kila wasu al'amura ne na rayuwar duniya wanda in yana da shi zai yi, in bai da shi ne sai ya haƙura. To wannan matar wa'azi take buƙata.
Allah ya shiryar da
Sannan aure fa bai mutu ba.
Aure na nan.
A to ai bai sake ta ba, kuma yana binta, ita ce bata bi shi ba. Auren su na nan.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da dare, da wa muke magana? Alhamdulillah. Na'am?
Muhammad Galadima daga jihar Borno.
Ok, Muhammad, muna tare da kai.
To wallahi irin wannan labarin ne gaskiya, to Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
To amin ya Rahman. Amin.
Amma gaskiya mata gaskiya dai to gaskiya ana neman wa'azin nan da gaske. Wannan da faɗa da kashe ɗin nan haka ne. Wallahi akwai wani aboki na yanzu a wannan shirin da sun zo gaba na kaso uku. Game da irin wannan labarin matarsa za ta iya ta yi wata 2 wallahi ta shekara ba zai yi ba. Yana gudun saduwa da ita.
Subhanallah.
Hankali nan yanzu har ya fara neman mata aure.
Subhanallah. To Allah ya shiryar da ita.
Idan ya zo yanzu in yayi din da sai ya ce to bari in je wani guri haka, in ya fita zai je guri mara har ta fara jin labari. To zan za tambaya na gaji gaji abin da ke nan ce eh ƙwarai haka ya faru. Ai ga dalilai ga dalilai ga dalilai.
To Allah ya kyauta.
Idan ya fito idan ya je aiki ya zo ba zai wanka da wuri ba, ba zai kaza da shi ba wani magana hujjar maganan wanka.
To muna godiya Malam Muhammad. Muna godiya, mun gode malama za ta abin nan, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan ya sauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Shehu Ayatullahi Dallatin Unguwar Shanu.
To Shehu Ayatullah, muna tare da kai.
Wannan malama, Allah ya ji kan iyayenta da gafara.
Amin ya Rahman.
Allah ya sa mu ƴaƴanta albarka da ke
Amin, amin, amin ya Rahman.
Kuma da Allah ya sa irin wannan malaman ke gayyatowa a filin ku.
Na'am.
Da aure ya gyaru daidai wani da ba a dinga cika kotuna da mata da shari'a.
To muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin ya Rahman.
Abun ma da zan faɗa na fasa, wannan addu'a ta wadatar mu.
To muna godiya ƙwarai Malam Shehu Ayatullah, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Ina magana da Nura Isa daga garin Kafancan.
To Malam Nura, muna tare da kai.
Wannan nasiha da malama take yi abu ne mai kyau kan alheri.
Amin Malam Nura.
Muna fata wani lokaci malama ta kawo mana ziyara nan garin Kafancan.
To za a kai ƙoƙon baran kurin malama. Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Nura, Allah saka da alkhairi.
Yawa na mata musamman garin Kafancan.
To muna godiya.
Allah saka.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare.
Barka ka dai malamai, barkan ku da aiki.
To muna godiya, da wa muke magana?
Gaskiya wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
To malama, ya sunanki?
Ba na kwadarar da gasa.
Na'am?
Babu Suwai ba na kwadarar da gasa.
To Baba Suwaiba, muna tare da ke.
Allah ya saka wa malama da dubun alkhairi.
Amin ya Rahman.
Wannan abin da take, Ubangiji Allah ya sa mata a mizani.
To muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi, ina mata fatan alkhairi da fata Allah ya kai ta gida lafiya.
To muna godiya Baba Suwaiba.
Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, mun gode. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam, lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah, da wa muke magana?
Suna magana da Shamsuddin Isa daga Rigasa.
Shamsuddin, muna tare da kai.
Ina so a ja ku hankali akan irin matan da in suna zaune a gida kawai wani abu na faruwa no mata ko ce ta fito waje haka nan. Akwai wanda da yawa haka take fitowa kuma mijin suna nan ba za su iya fitowa ba. Ina gaisuwa a gaisuwa, ina mai da gida lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Anta Aisha, ina kuni?
Lafiya lau alhamdulillah, da wa muke magana?
Aisha ce.
To Aisha, muna tare da ke. Aisha daga ina?
Aisha daga Badarawa.
To Aisha, muna tare da ke.
To malama, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin, muna godiya.
Ya ji ɗan iyaye, mun gode, amma dai ni tawo malama jan hankalin da nake so in ni har ga Allah. Ba wai yabon kai ba malama, Allah ya san ina wankan ina kwalliya, amma Allah ya jarabce ni da miji shi ko bai damu ba ne, ban dai sani ba malama.
Sarki.
Amma kuma ko yanayin gyara ka ce ya gyara, akwai wa'azin da aka ce mata ita take sa miji ya ƙazanta ko ta sa shi ya tsafta. To ni har ga Allah malama tsaftar dai ina son ya yin, amma kuma baya yi. Haka nan abin yana ci min tuwo a ƙwarya sosai, yana yawan damuna.
Baya tsafta.
Kwalliyar kuma baya tsafta.
To Aisha, malama za ta amsa maki insha Ar-Rahman, za ta ƙara jan hankali. Muna godiya Aisha. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare. Lafiya lau alhamdulillah, da wa muke magana? To Alhaji Sani, muna tare da kai. Ok, to muna godiya Alhaji Sani, Allah saka da alkhairi. To muna godiya, Allah saka da alkhairi. To muna godiya.
Malam, a bari mu yi abin da Alhaji Sani daga Yobe ya ce da Allah yana so a jawo hankalin mata da ba su sanya hijabi, sai kiga suna sa gyale.
To su ji tsoron Allah kawai, saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma yake cewa ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin min nisa'i in ittaqaitunna, ya ce ba ku ba kaman sauran mata ba ne idan kuka ji tsoron Allah, ma'ana kuka cikakkiyar biyayya. Saboda haka a ƙarshen aya yake cewa kada ku yi tabarruji, ma'ana kada ku fita tsirara kamar yadda mutanen farko suke fita tsirara. Wata ayar kuma ce yudinina alaihinna min jalabibihinna, ma'ana a sanya jilbab, abin da ake nufi shine mayafin da zai rufe mace ko ina. Saboda haka mu kiyaye cewa wata matar idan ta fita fa matar aure ce, amma namiji kallon da yake mata ina ne zai kalla wanda zai gamsu a jikin shi. Bayan kuma addini bai daki irin wannan fitar ba. Mu kiyaye, mu kiyaye don mu kare kanmu daga afkawa cikin wuta.
To Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah.
Malama, sai Aisha ita tace mijinta tana daidai gwargwado amma baya tsafta. Shine take so a jawo hankalin ƙazaman maza.
Kin san wasu mazan idgamu naqis ne, naqis ne ma idgham din, naqis ne.
To naƙis ne ma malama.
Jiya da zaka yi wani zaka sa mai ruwan wanka, wani ma matar turare za ta sai ba ka fesa turare ba. Ba akwai bambancin odo din tsakanin jikin maza da mata. Wannan namijin hozla ne. Kin gane, ya fita ya dawo yana hamami yana abin nan, amma kuma yayi wanka wasu ya ce kuma matar ita yana so ta yi tsafta. Duk abin da kake so mace ta yi ya kamata kai ma ka yi. Yadda kake so ka ji kanshi a jikin matarka, ita ma mata tana so ta ji kanshi a jikinka. Da Allah maza ƙazamai mu kiyaye da Allah. Wato abin da na lura da shi malama shine duk mace za ta bugo waya to laifin namiji za ta faɗa. Duk namijin da zai bugo waya to laifin mace zai faɗa. To a haɗa a gyara mana.
To Allah ya bada
Idan aka haɗa aka gyara sai a zauna lafiya.
Allah ya bada ikon gyarawa.
Amin ya rab.
Baba Suwaiba da Gargasa ita gaisuwa ta yi da fatan alkhairi. Nura Kafancan shi ma gaisuwa yayi da miki addu'a malama. Shi ma Shehu Awwal na Allah wannan shi ma yayi gaisuwa ne yana miki fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai wanda ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio. Godiya da jinjina ga ita malama wadda ta bada lokacinta ta zo ta zuba mana karatu. Fatan mu dai Allah subhanahu wata'ala ya sa a ji kuma a amfana, aure ya gyaru, a samu ragowa na matsalolin da ake samu a cikin aure. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka miki da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki. Muna godiya ga wanda yake ɗaukan nauyin shirin, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah subhanahu wataala ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya madukiyarsa albarka, Allah subhanahu wataala ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinsa. Godiya ga jinjina ga kukan ku masu saurare waɗanda kuka kasance tare da mu har muka yi wannan zama na tsawon awa 2. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Godiya ga ɗaukacin ma'aikatan gidan DITV da Alkhairi Radio. Allah subhanahu wata'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ladan cikin mizanin hasanat. Muna godiya ga wanda ya bada umarnin wannan shirin shine Usman Ibrahim Osman, sai jami'in rediyo Abubakar Aliyu Bukar, sai kyamaraman ɗinmu Muhammad Idris, sai jami'in shirin Sa'id, injiniyan mu shine Umar Sa'id, sai jami'in shirin Abdulmalik Babu Ahmad, sai ni kuma wadda na jagoranci shirin na gabatar, Aisha Musa Umar, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.